Duk wani malami zafafa mai zafi aka haɗu da shi da 'yan fim. Abin da suka ce, fim da kuke yi ba shi da kyau. Sai Abdulkarim ya ce to yana da kyau wannan abun nan, amma dai akwai buƙatar faɗakar da mutane da yadda 'yan fim suke yi. Idan baka yarda da wannan ba, me yasa ku malamai ba za ku zauna ku yi naku fim ɗin ta yadda kuka ya kamata ba?
Yadda 'yan arewa suke amfani da social media, akwai gyara? Kuma in akwai gyara, me ya kamata a yi? Masu kallo da sauraron shirin Mabuɗi, barkanmu da sake haɗuwa a wannan makon. Kamar yadda aka saba, sunana Usman Kabara. A wannan shiri mun fito da shi ne kamar yadda aka sani domin buɗe duk wasu ƙofofi da suke a kulle a arewacin Najeriya. La'alla halayyarmu ce ta kulle shi, a'a zamani ne ya kulle shi, a'a mutane ne ko gwamnatocinmu ne suka kulle shi, ko kuma yau da kullum ne an rasa ma menene yake faruwa. Wannan ce ta sa muka fito da shirin Mabuɗi. Sannan kuma kamar yadda muke faɗa muku, ku je ku bi shafukanmu na sada zumunta, sannan ku yi subscribing a tashar mu ta YouTube. Sannan akwai abokan talabijin ɗinmu kamar su Liberty TV, akwai su Muhasa Television da ke Kano, sannan kuma akwai Tozali TV, duka za ku iya kalla a ciki. Ku bi shafukanmu, ku yi comment, ku yi sharing wajen tura wa 'yan uwa da abokan arziki. Kamar yadda na ce, sunana Usman Kabara. Yau za mu yi wata magana mai mahimmanci. Social media, wato kafafen sada zumunta ko kuma kafafen yada labarai amma irin na zamani, labaran la'alla na gari ne koko ba na gari ba. Wannan su ne abin da za mu kalla a wannan rana, inda kuma muke tare da wani da na daɗe da sanin shi shekara da shekaru, wanda tun lokacin da ake harkar fina-finai ko ta fara a cikin jihar Kano, na san ya ba da gudunmawa wajen yin tsokaci da kuma yin abubuwan da ya dace domin ganin cewa an yi abin da ya dace, har zuwa wannan zamanin da kuma na tsinci cewa yana cikin harkar social media, musamman yakan yi abubuwa sosai a shafinsa na Facebook, domin inda ana kallon irin waɗannan abubuwa to ina ga zurfin ruwa za a gani da na gaba. Ku biyo ni a cikin shirin, kar ku yi nisa da akwatunan talabijin ɗinku. To barkanmu da dawowa cikin shirin. Kamar yadda na ce, muna tare da wanda Bahaushe ce waƙa baki mai ita tafi daɗi. Da wa muke tare?
To, ni dai an fi sani na da Abdalla Uba Adamu, mutumin Daneji da suke cikin Kano a tarayyar Najeriya.
A baka faɗa mana ba, a Professor Abdalla Uba Adamu, an ce ba kwa faɗa.
Kai za ka faɗi
Eh, an ce ba kwa faɗa, an ce dama wanda ya faɗa ba shi ba ne.
Eh, ƙwarai da gaske. Saboda haka Abdalla Uba Adamu shikenan.
To, Professor, na tuna in na ganka, duk sanda na ganka abu biyu nake tunawa. Ina tuna mahaifiyata saboda alaƙar yanda take mutunta ka, kake mutunta ta kamar uwa da ta haife ka.
Kwarai da gaske.
Wannan ta sa ni ma ina mutunta ka matuƙa kamar ciki ɗaya muka fito.
Alhamdulillah.
Sannan abu na biyu da nake tunawa, lokacin da na yi aiki da mujallar fim, bayan na bar mujallar fim na fara mujalla ta Show Magazine.
Ƙwarai.
To na tuna ana launching ɗin littafin Shata, na zo na tsaya da ogana Ibrahim Shema kuna tsaye, na zo na gaishe ku, sai kai kirarin da nake mujallata ba fankaceciya mai kama da kundin tarihi ba. Na ce ranka daɗe, wannan talla ne. To wannan abubuwan sun sa yana ɗaya daga cikin abubuwan da nake ƙauna game da kai.
Alhamdulillah.
Sannan kai kana son harka ta ilimi, sannan kana faɗa, ni ina cikin wanda da ina cikin harkar fim, amma daga baya na guji harkar fim saboda irin abin da kuke faɗa na a kawo tsari, a yi ilimi saboda fim ya inganta, ma yaɗa abubuwan da ya kamata mu yaɗa ba a bi. Saboda haka sai na rungumi aiki na
Ai tun daga 2007 ka fita, lokacin da aka kes ɗin Hiyana.
Kwarai kuwa.
Ka ma rubuta ka ce ka daina yin wannan mujallar taka, ka rufe, ka ma bar abun saboda abun ya bata maka rai.
Na rubuta a mujallata. Harka. Sosai.
Ina nan duk na rubuta shi a wani
To kuma tun daga nan gaskiya ban sake bi ta kan harkar fim ba har yanzu, sai dai ina da alaka mai kyau da 'yan fim saboda sanayya da aka yi a baya. Prof, za mu yi magana akan social media, shafukan sada zumuntan nan da ake magana.
Na'am.
Da farko, wata shimfiɗa za ka yi mana akan shafukan sada zumuntan nan ne?
To, ita dai wannan hanya da ake cewa social media, hanyoyin sadarwa na zamani, a hankali a hankali suka dinga fitowa suna shiga zukatan jama'a.
Da farko sai 'yan boko. Na ce 'yan boko, ina nufin wanda suka yi da ilimi na zamani. Tunda aka fara ita Facebook, wanda aka fara ta a America shekara ta 2004.
Da huɗu.
To amma bata iso mana nan ba gadan-gadan sai wajen kusan shekara 3 zuwa 4 da suka gabata bayan ta fito din. To 'yan boko ne suka san da ita, saboda kana buƙatar email, kana buƙatar wannan da yawa, kuma ba su san mata da za su je su nemo wannan ba. To sai Yahoo suka ba da dama na cewa ka kafa naka ƙungiyar ko naka alƙarya ko community ko dai wani abu.
Kamar group ɗin nan kenan.
Yauwa, sai muka kafa Yahoo Groups, rukuni wajen guda uku. Akwai na farko na fina-finai, sai na marubuta, sai na mawaka. Amma na fina-finan ya fi jawo hankali saboda a wannan lokacin daga 1900 daga shekara ta 2000 zuwa ta 2001, sana'ar fim ita ce take tashi.
Na cikin shi.
Abin da yasa kuma take tashi a lokacin, saboda shari'a da aka zo aka kaddamar. Da wanda bai damu da harkar fim ba, yanzu kaga ya san da ita.
Da ita.
Saboda gwamnatin Kano tun a Fabrairu na wannan shekarar ta dakatar da yin fim, saboda tana ganin abubuwan da ake yin a cikin fina-finan a wannan lokacin ba su dace da al'umma ba, ba su dace da al'ada ba, ba su dace da musulunci ba. Akwai misali a fim ɗin Alhaki Kwikwiyo da yake nuna yadda ake yawan shiga ɗaki ana kwance akan gado tsakanin miji Na Balaraba Ramat, amma ta ce kaso 20 ne kawai na fim ɗin labarin ta, ragowar duk su USA Galadima da kuma Abdulkarim Muhammad Su ne directors da producers ɗin.
Na Balaraba Muhammad? Sun gididdiba shi.
Ita kai ta script labarin ta sayar. To an nuna miji da mata akan gado, shi ya ɗan cire rigarsa da sauransu. Kaga wannan na farko.
Na tuna.
Sannan na biyu akwai Salaha, fim ɗin Ibrahim Yakubu Lere, wanda aka nuna mace mai addini a ce kuma tana yin badala.
Yakubu Lere. Amma ba
To shi kuma ya ce ai yayi haka ne don ya nuna illar rashin yin istibra'i ga matar da ta yi wata irin rayuwa mara kyau Kafin aure.
Kafin aure.
Sannan sai Jahilci Ya Fi Hauka na Ibro, Yawwa, inda aka yi rawar Salawaitu.
Ibro. Salawaitu.
Ana ta batsa, ana ta abubuwa. Sannan sai Malam Karkata. To Malam Karkata shine ya buɗe ƙofar ai censorship.
Karkata.
Duk shauran kamar an banzatar da su, amma da aka zo kan Malam Karkata, a Kasimu Yaro da Dumba, Amina Dumba, Suna cire riga saboda za su sadu.
Amina Dumba.
To fa su masu sai da ƙasar kamar su Sani Lamma suka je suka kai kara san abin nan Ministry of Information.
Lamma. Ta Kano.
Lokacin Abdul na Kano, lokacin Abdullahi Ƙofar Mazukal kamar shine permanent secretary.
Famsec.
To suka ce suka ka ƙorafi, daga baya dai kuma aka yi censorship a shekara Eh, aka yi.
Hukumar tacewa kenan.
To kaga da muka kafa Yahoo Groups na fim, fina-finan Hausa, to mutane sai suka shigo da yawa, aka yi ta muhawara, amma kamar da maka na yan boko ne.
Na ma shiga group ɗin.
Yau wato saboda sai an yi rubutu za ka yi. Ka tana lokacin waya babu ma wayar ta hannu.
Sai ka je Internet cafe ka zauna ka biya kuɗi, ka sai lokaci, ka yi rubutu, ka bada ansa ko ka
Yauwa, ka lokaci. sannan Wallahi to an yi da yawa, wayansu su yabe mu, wayansu su zage mu, muna musu kushe, muna musu hasara, wanda har yanzu shekara ta 2025, kaga shekara 24 kenan, Amma mutane ba su fahimci cewa nazari daban, suka daban.
Da huɗu kenan.
To wani kuma sai ce ai hasada ce, kushe ake yi, hasada mugun ciwo wani.
Hasada wane?
Duk lokacin da manazarci ya fito da wani abu na kalubalantar abin da ake yi bisa wani maudu'i na duniya, sai a ce hasada Yawwa.
Hasada yake.
To haka dai aka zauna a nan, ana ta nan, ana ta yi, wayansu su shigo su yaba, wayansu kuma su shigo su kushe, har muka kafa dan mu nuna ba wai muna wa yan fim hasada bane.
Hasada bane.
Muka yi award.
Na tuna.
Award.
Yahoo Award.
Na girmamawa wanda mu muka fara yi. Aka zauna aka yi, daga baya ma muka zo muka yi taro na duk duniya akan fina-finan Hausa. Sai da aka gabatar da faifai makaloli guda 54, wanda ba a taɓa yin haka ba a Afirka.
Ba a yi ba.
Saboda a Kano in ka ce Kannywood, 1999 aka ƙirƙiri wannan kalma.
Suna.
Amma Nollywood na 'yan fina-finan 'yan kudu 2001 aka yi. Idan ka ce wanne ne fim ɗin farko na bidiyo, Turmin Danya.
Turmin Danya na su Mandawari.
Shine, 1990 aka yi shi. Amma Nollywood- A ya riga Gimbiya.
Ya riga Gimbiya Fatima kenan?
Ai daga cikin wanda suka fito a cikin Turmin Danya ɗin da suka balle, su Adamu Kwaban Masoyi.
So suka yi Kwaban Masoyi, na san Adamu.
Suka je suka yi nasu. To Nollywood ba a fitar da fim na bidiyo ba sai shekara ta 2002.
Wanda shine Living in Bondage.
In Bondage.
Labari ne akan wani wanda ya kashe matarsa saboda ya yi kuɗi, kuma sai gurwata ta fito tana takura masa, sai da ya je ya yi tuba.
Ok, ban kalle shi ba, amma kenan ya riga su Glamour Girls kenan.
Ya riga. Ya riga. Ai Glamour Girls duk daga baya ne.
Daga baya.
To a lokacin duk ake wannan, shine mafi wato farkon abin da zaka kira social media.
94. Social media, ƙwarai.
Amma fa ita social media kala biyu ce. Akwai social network, akwai kuma social media.
Menene bambancin su?
To ita social media tana magana ne akan sauti ko akan bidiyo ko akan zane, kuma wanda kai kirkiro da kanka. Yanzu misali sai aka ce hawan sarki na sallah ya zo ya shige ta ƙofar gidanku, sai ka ɗauki wannan hoton, sai ka saka wannan bidiyon ko hoton, sai ka saka shi a account ɗinka. To wannan social media ne. Shi suke cewa user generated, wannan mutum shi yayi da kansa.
UGC.
User generated. Ba wai ka je wani guri ka ga wani bidiyo ka yi sharing ba.
User content.
Dan ba kai ba. In dai kai da kanka, to social media ne.
Naka ne.
Naka ne. Ita kuma social network wajen hira ne, wajen muhawara, surutu ake yi.
Shine kamar Yahoo group ɗinku kenan.
Kamar Yahoo group ɗinmu na farko. Yanzu ma misali, Facebook ba social media ba ce, social network ce. Saboda an kafa ta ne saboda hira.
Social
YouTube ba social network ba ce, social media ce.
Media ce.
Saboda babu inda ma za ka yi surutun. In ka ga dama ma za ka kashe, ka ce kai ba wanda ya zai maka comment.
Sai ka sa caption ma kai ta karanta.
Yawwa, to ka ji bambance bambance da dai ana ɗaukan kamar Facebook din, a ɗauki abin da ka ɗauka ka saka.
Da su ma ai kamar daga baya ne suka saboda siyasar
Daga baya ne abin ya zama ya manne, ya haɗe. To saboda haka a lokacin mutum ya je cafe ya biya kuɗi awa ɗaya kuma ya je ya buga, ni abin ya burge ni, saboda akalla dai ana muhawarar ana dai. To da su Facebook suka duro kuma, sai mutane suka karkata akan wannan Facebook din. To haka a hankali a hankali nake jin shekara ta 2013 wajen uku, marubuta Hausawa suka gane cewa fa ba dole ne ka buga littafi akan takarda ka je ka sayar da shi ba, saboda an buɗe wani abu da ake kira Okada Books a lokacin. To sai suka dinga kaiwa, saboda an takura, saboda censorship abin tun daga shekara ta 2007 zuwa shekara ta 2013, lokacin Rabo Abdulkarim. To marubuta da kuma dai duk gaba ɗaya masana'ar nishaɗi suka ga cewa a takura suke. To 2013, shekara ta 2013, Rabo ya bar aiki.
Census.
To kuma wannan shekarar Okada Books su kuma suka buɗe nasu.
Suka fara.
Saboda haka mutane suka koma can gurin. To ire-iren wannan abubuwan na social media, na ba da ra'ayi, na fitar da abin da yake zuciyarka, to daga nan ya samo asali.
Activities ɗin.
Sai suka lura cewa a'a, ai ba wanda zai zo ya maka monitor, ba wanda zai zo ya maka faɗa, ba wanda zai zo ya kwaɓe ka ya ce dan me ka faɗa haka.
Babu.
To amma a hankali a hankali sai aka samu mutane wanda za su zo su zazzage ka ma. Ka faɗi wani abu, ra'ayinka ne, a ce ƙarya kake yi, a ce munafiki, a ce waye, a Har malami, na ga malamai, manyan malamai da suka yi wata fatawa, zai kaga comment na farko dura ashar ne.
Ai ta surutai. Zagi.
Yauwa. To irin masu wannan zage-zagen da ma muna kiransu BLL, bakin lungu loud.
Me kenan? Oh,
Loud tana nufin ɗan iska. 'Ya'yan bakin lungu, 'yan kwalta, 'yan waye, wanda gaba ɗayan rayuwarsu a bakin lungu Sai nan suka sani.
'yan kwalta. Ba su san komai ba sai nan. Kai a cushe.
Saboda haka wani ya riga ya yi rubutu ko ya faɗi wani abu, ai wannan hasada ce, ai ka ci abu kazanka, ai kaza da kaza da kaza, sai ai ta yi. To amma mu a matsayin mu na nazari, shi ma wannan muna ganin shi a matsayin wata hanya ce na tarbiyya ko kuma rashin ta.
Inda wannan Yahoo group ɗin kuɗin nan ni ya mun amfani, in zan ɗauki misali da kaina, kamar yadda na ce maka harkar fim na yi mata wani kallo, na so ta sosai, sai ne mata kallon cewa a wai me ke faruwa ne, rashin ilimi ya yi yawa. In fact, lokacin da nake aiki da mujallar fim da Shema ya ɗauki ni, because yana cikin mutanen da suka koya min print media, harkar ɗabi'i. To sai na ga cewa in ina yin rubutu sosai lokacin cewa kowane mai ilimi, sai mai ilimi zai iya zama producer, ya shirya fim, ya directing fim, sai da ilimin shi. Amma actor, idan kana da baiwar ko baka da cikakken ilimi, shi wannan daraktan da producer zai sa ka a hanya. Sai su yi ta faɗa da ni cewa ai na cin mutunci ne. To duk irin wa'annan, to ni group ɗinku ya mun amfani saboda me? Sai na kalli cewa okay, to tunda haka ne, bari in koma inda ilimi zai mun aiki. Sannan kuma ba lalle a ce ba zan yi harkar fim ba a gaba, amma na san cewa ko da yanzu da in yi harkar fim, to zan yi ta da ilimin, kuma wannan abin shi ya dasa min shi.
To alhamdulillah, ya gashi an zo inda ake. Ko ba haka ba, an samu competencies ake cewa, ƙwarewa, iyawa, gwaninta akan abubuwa, kuma wannan sun taimaka da aka je America aka dada gyara abun, aka dada kaifafa basirar.
An zo inda ake, gaskiya. Gwaninta, Basira,
To kaga yanzu an zo inda ake ana amfana al'umma.
Professor, me ya kai ka Ra'ayinka ya tafi kan Facebook sosai? Zama na ga kamar 'yan watanni kaɗan bai wuce mutum 20,000 da wani abu suke bin ka ba, amma yanzu na ga sun yi kusan 40 ne ko fiye da haka dubu.
To ai zama wuri ɗaya hatsari ne, in ji kifi. Duk wani manazarci yana kallon abin da ke faruwa a gabansa ne. Ɗaya daga cikin abubuwan da suke dakushe da yawa daga cikin mutanen masu nazari, in suka ɗauki wuri ɗaya sai ya zama cin ƙwan makauniya, sai su tsaya a wannan gurin, ba za su faɗaɗa binciken su ba. To amma magana ta gaskiya, idan kana son a yi da kai, to dole ne ya zama to ka faɗaɗa fahimtar ka da fahimtar ka, ka buɗe idonka.
Ido.
Babban abin da manazarci ya kamata a ce yana da shi shine rashin hukunci. Duk wani manazarcin da ya kuskura ya fitar da hukunci akan abu, to ba manazarci ba ne. Idan ka ga G Fresh na soki burutsu ka dinga zagin sa, to kai ba manazarci ba ne.
Oh. Me ya kamata mutum ya yi?
A'a, ai kai dai zaka fahimci me ike yi, sai ka ɗora shi akan wani maudu'i na nazari, sai ka bar shi a nan.
Na gane.
Amma ka ce yayi daidai ko bai daidai ba.
Kila ba sai ya fi fahimtar ka.
Eh?
Sai ma ya fi fahimtar ka kenan.
Ai ƙwarai da gaske, ai kai aikinka ka tannaɗo duk wayannan bayanan ne ka gabatar wa da jama'a, amma sai ka ɗora su akan wata doron a fahimta wanda ake cewa theoretical framework, wato abin da suke jigajigai ne na fahimtar sadarwa.
Ka musu wannan shimfiɗar.
Yau wato dole sai ka yi wannan.
To yanda da kai magana irin su kamar irin su G-Fresh da sauran mutanen da suke harkar social media, da wanda suke yin ta a daidan da wanda suke yin ta a murɗe. Yadda 'yan arewa suke amfani da social media, akwai gyara? Kuma in akwai gyara, me ya kamata a yi?
Akwai kan. Amma idan ka ce gyara, gyara ga wajen wa? Gyara kuma me?
Gyara ga su kansu yadda suke amfani da ita, da kuma gyara akan yadda mutane su ma masu karɓa, consumers sun za su karɓa abu.
Ai mu a nazarce, in ka ce gyara kana nufin ɓaci. Wani abu ya ɓata.
Oh, to a ƙara min ilimi.
Sai a ce a gyara shi. Mu ba wani ɓaci da ake.
Oh, har yanzu kai ba ku ta ɓaci.
Eh, ba wani abun ɓaci da ake yi. Ko me aka yi, abu ne na mutane suna fitar da ra'ayinsu. Kuma kai baka isa a matsayinka na bakin titi ba, na gefen hanya, ka ce wai ai dole fahimta ka akan duniya ita ce fahimtar kowa da kowa.
ka ce sai wani
Ban ɗauki wannan G Fresh ɗin. G Fresh na san shi, ya zo har ofis ɗina, mun kafa kyakkyawar alaƙa da shi da ɗan uwansa Alamin. Kuma waƙa suke yi, kuma suna burge ni sosai, waƙoƙinsu sun tsaru. Duk inda zaka ɗauko wani rapper irin na American ɗin na su Tupac ɗin, gaskiya idan ka kai Idan ka kai su can gurin, wallahi za su iya.
A Hausance zai yi.
To a wani tudu wani gangare, sai kuma ya koma kan influencer akan TikTok da sauransu.
TikTok ta fito.
Yauwa, to wannan influencer ɗin, ni a guri na inda ya tsaya akan waƙar, ya ci gaba da wato nazari akan waƙar, yana da gyarawa, saboda ya iya, kamar yadda na ce a wani interview da muka yi, ya iya sosai.
Ya iya.
To amma sai ya ga kamar wataƙila shiga social media ɗin ta yanzu ita ce ta fiye masa, saboda haka sai ya koma can gurin, banda wani haufi da wannan, dan basira ce Allah ya bashi.
Basira ce.
Saboda haka sai karkata basirarsa zuwa inda kuma zai da jawo mutane. A lokacin da yake waƙar, babu wannan social media din ta yadda zai yayata aikinsa.
Babu.
To amma yanzu a social media din, kuɗin da yake samu na AdSense, na click da wannan abubuwan, ya fi abin da zai samu inda ya tsaya akan waƙar.
na click da wannan, Inda ya tsaya a wakan, gaskiya ne, gaskiya ne.
To shi yasa dan me zaka ce wai abin da yake bai da kyau? Shi haka ya gani, kuma yana taimaka masa. Kai kuma ba bashi ba, baka bashi wani aiki da zai bashi miliyoyi ba, baka sai masa gida ba, baka masa yana da basira, baka ce kawo basira nan taka mu tattara mai amfani da ita ba.
Baka bashi mota hawa ba. Mu saida ta.
Duk baka yi masa wannan ba, shi ya fito yayi, kuma sai ka zo ka ce bai ba. To idan baka so, kar ka kalla.
To kenan in na fahimci professor, matsalar ta fi yawa a wanda yake kalla abu.
Kwarai da gaske. Wa ce ka je?
Saboda tsuke tunanin kila da ya.
Wa ice ka je? Farko farkon shigowar intanet, sai da aka yi ta wannan takaddama. Mu da Allah ya bamu basirar shiga da farko farko, dan da na muka gane ta. To amma sai ka ji an zo a rediyo, wannan intanet din mummunar guri ne, ana yada badala, ana yada iskanci, ana kaza, ana kaza.
Ana wani.
To kai da kace ana yada badala, ya aka yi ka sani?
Me Yau, okay, to ya leƙa kenan.
Wai kai ka?
Ya leƙa kenan.
Ka dan leka ka gani kenan. Kuma ka leka ka gani, mai ka iya bakinka.
Ko kuma kai abin da ba hakan ba kai.
A'a, ai ba ma za ka iya ba. Ba za ka iya Yauwa, to ai lokacin duk babu wani maganar content creation.
Shi me yasa ba zai nashi content din ba to?
Abinda yan fim suka ce wa malamai kenan lokacin da malamai suka dinga cewa wannan abin da kuke yi ba shi da kyau, sai aka zauna aka yi gangamin taro da duk wani malami zafafa mai zafi aka haɗu da shi da yan fim. Akwai report ɗin Abdulkarim Muhammad Na moving images ya tattaro shi a yi.
Moving Image.
Abin da suka ce, fim da kuke yi ba shi da kyau, fim da kuke yi haramun ne a musulunci. Duk wani dan fim ya bar aikin ya sana'ar fim, ya je ya kama wata sana'a da sauransu.
Kaza ne.
Sai Abdulkarim ya ce to, yana da kyau wannan abun nan, amma dai akwai buƙatar faɗakar da mutane da yadda yan fim suke yi. Idan baka yarda da wannan ba, me yasa ku malamai ba za ku zauna ku yi naku fim din ta yadda kuka ya kamata ba?
Simple.
To kaga ba wanda ya haka.
Cikin sauƙi.
The only ones ma da suka yi fim shine yan Shi'a. Sun yi fina-finai wajen takwas.
Yan Shi'a ba?
Yawwa.
Eh, sun yi fim.
Su sun yi fina-finai wajen guda takwas.
Kwarai kuwa.
To amma saboda matsalar fahimta na yan Shi'a din, fina-finan ba su samu bazuwa a cikin jama'a kamar yadda ya kamata ba.
Kamata.
To amma dai sun yi.
Eh, to misali a comment zaka ga cewa kamar yadda ɗazu kake magana, comment mutane da kayi magana za su shigo, wasu su zagi. Yanzu kai idan kai abu a Facebook, aka yi yan comment suka taso sukan zage ka ko su cuke ka, in sun yi kuma ya kake ji?
To akwai wani matashi, ba zan ce yaro ba, matashi. Sai na ga bidiyonsa, sai na dinga binsa, yana burge ni. To abokin Umar Isa ɗan Dagwani.
Eh, Umar namu.
Eh, waye dan Sale yake sunan shi, Dan Sale. Aliyu Dan Sale. To ina bibiyarsa a hankali har Umar ma ya sa muka zo muka haɗu da shi.
Allah sarki.
Na ce muka gaisa, aka ɗauki hoto. To ɗaya daga cikin abubuwan da yake rubutawa a shafinsa sai ya burge ni sosai da sosai. Ban sani ba ko shi ya ƙirƙiro abin ko shi ma daga wani guri ya gani.
Ya gani.
Amma sai na ban masa akan cewa shi ya ƙirƙiro abin, ban tsaya ina tona tona ba. Dan dai in ban masa wannan darajar.
Ka bar shi da kayan shi.
Sai yake cewa da Turanci, "I am at the age where I don't argue. If you tell me an elephant flies, I will agree with you. I will say you are right." Wato abin da ke nufi, na zo shekarun da yake bana musu. Idan ka ce giwa ma tana iya tashi, sai in ce da gaskiyarka. To lakum dinakum waliyad din.
Addinin ka na wurin ku, namu na wurin mu.
Yawwa. Saboda haka idan na rubutu ka zo ka zage ni, ka ce dan wahala, dan kwalta, ƙarya kake, kaza da kaza da kaza da kaza, sai in ce na yarda da kai. Shikenan.
An wuce wurin.
An wuce wurin, na yarda da kai. Saboda ra'ayinka ka faɗa, ni ma ra'ayina na faɗa. Zancen ka ce da mutumin da zai zo ya zage ka, menene hujjarka? Saboda ni duk abin da zan rubuta, zan rubuta ne da hujja. Bara in baka misali. Wani sai ya saka hoton Kano, amma hoto mai launi. Sai ice shekara kaza.
Garin Kano.
Eh, wani ɓangare na Kano ne haka aka ɗauka, ko kasuwa ne ko na abu, na manta.
Na Kano misali.
Sai ya ce hoto kamar sunan shi Lugude Buhari Sani.
To na san Lugude.
Yau wato sai ya saka, sai ya ce Kano 19 ko 62 ne 1962.
nan.
Sai wani ce ƙarya ne, a lokacin babu kala, Babu hoto mai kala.
Ba kala. To fa. Eh, lokacin black and white ne.
Yauwa, to ai ko kula da shi ma shi Buharin bai ba.
Eh, misa.
Banza aiki haka yake. In kana so kana so, in baka so baka so. To amma hoto mai kala tun alif ɗari takwas Eh?
Eh, ku professor akwai shi? Akwai shi din?
Ai tun 1800 da wajen 73 aka yi hoto mai kala a duniya.
1873.
Eh, aka yi hoto mai kala a duniya. To saboda haka menene zancen a ce wai 1960 babu, ƙarya ne saboda to kaga kai tsukakken tunaninka kenan.
Eh, cewa babu sai mai kala.
Babu ɗin.
Saboda yana da la'akari da lokacin da kala ta zo kila Najeriya.
Ya ma san lokacin?
To shine ai.
Sai a tambaye shi a ce da shi wata shekara aka fara yin hoto mai kala. Bai sani ba. Amma saboda gidadanci da kuma bakin lungunci, shikenan.
Lungunci.
Sai
To me zai magance mana wannan bakin lunguncin da gidadancin ne wai?
Ai duk wannan ba sa damuna. Abin da yasa ba sa damuna, a hankali a hankali a hankali ilimin kike da yaɗuwa. Kar ka manta wannan ilimi ne da muke samu na ƙashin kai.
Kwarai kuwa.
Kai ka kai kanka. To kuma me ake cewa ne a bauta zafi ne da ita wasu sa kai.
Sa kai
ya fi bauta ciwo. To kai ka sa kanka, kai ka sai data, kai ka sai wayar, kai ka shiga forum din. Sai ka je guri ka zage mutum, sai ka bai kula da kai ba.
Shikenan.
Sai ka sake bin sa, ka sake zagin sa, kaga bai kula da kai ba. Sai ka sake bin sa, sai faɗuwa ta kai, anya ko wannan zagin ya kamata Bai da tasiri a kansa.
Yana making tasiri, yana tasiri.
Duk zagin da nake masa ya ci gaba da aikinsa. Amma bara in bibi abin da yake ɗin nan gani mai yawancin abin.
Ga wai Nisa har ma bai damu da zagi na ba.
Yau wato sai ka ga mutum kuma ya ce, ah, ashe haka ne. An sha yin haka. An zage ni, sai kuma mutum ya dawo ya ce, don Allah professor ka yi haƙuri, kaza da kaza.
Ni ma na ga wannan
Wallahi babu don mai ai ilimi ne. Takan yi ban yi daidai ba.
Amma idan ban yi daidai ba, zagina za ka yi ba. Sai ka ce, anya ko professor, ni kuma gani nake fa wannan magana ba haka take ba.
Kamar kaza ne. Eh, to shine kake da ka ba mu filin mu tattauna.
Eh, ƙwarai da gaske. To amma sai ka ga wayansu sun fito, ƙarya kake yi, maƙaryaci, kaza da kaza da kaza.
Kamar yadda kace ilimin kai sa kai. Lokacin da muke, ina yawan bada misali da shi wannan Yahoo group din saboda na tsinci abu da yawa ne a cikin shi. Kuma kamar yadda kace shine kusan farkon maganan social networking da media ɗin da aka fara.
social media ƙwarai ko social network ko ma dai ne.
To lokacin na je na buɗe YouTube ɗina. A lokacin ban gane cewa content ake creating ka ɗora ba. Ni na zaci kawai sai wasu irin media ne daga ƙasashen Turawa za su yi su ɗora, sai mu mu kalla. Ya yi shekara kamar 3 a wuraren 2000 and ko 6 ne ko 7 ne, farko farkon sa kaga lokacin sai kawai na deleting din shi. Sai na deleting. To amma daga baya sai na zo na sake buɗe wani bayan na zo na gane, amma ka san ban gane zai mun amfani ba sai ma da na baka san nan. Sannan sai na buɗe nawa, yanzu ina da yin shine kamar abubuwan da ne muke dora ko wannan kaga irin su YouTube za a gani. Wannan social media, menene 'yan arewa za su yi, musamman yara masu tasowa, a matsayinka na farfesa, ka ci in za ka ba su shawara, yaya za a yi su ɗauki wannan abun ya zama musu wani abu mai kyau kuma da za su samu alherin, sannan kuma su samu ɗaukaka da shi, sannan kuma su amfana da kowa?
To social media madubi ce, tana nuna abin da al'umma take so kuma take ciki. So wannan madubin shine ya kamata a ɗan da haskaka shi, a ɗan gyara shi. Bari an baka misali. A ƙasashen da suke gabashin Afirka, East Africa, daga mai Kenya, Uganda da sauransu, akwai yara wanda gaba ɗayansu ba wanda ya kai shekara 14 a ciki. Akwai Masaka Kids Africa.
Masaka Kids, na ga har sun musu abu a Netflix kwanan nan.
Yauwa, akwai Hyperactive Kids, akwai Ghetto Kids.
Kids, yeah.
Wannan groups ɗin guda uku abu ɗaya suke da yawan duk gaba ɗayansu abun nan ne, me ake kiran su?
Duka raye-rayen nan.
Marayu ne.
Marayu ne, yes.
Iyayensu sun rasu saboda HIV, saboda masifa, saboda kaza, a cikin tsindirin tsabagen talauci suke.
Kwarai kuwa.
Kowane group, kowane ƙungiya, sai aka samu wani mai kishin su da kishin rayuwarsu, sai ya tattaro su, sai ya fara koya musu rawa. Yana koya musu choreography. Za a sa kiɗa irin na Turai, akasari kamar su Michael Jackson ko wani abu, ko su Boney M.
Na Turai.
To sai su fito suna miming wannan rawar, suna yin rawar da wannan waƙar. A hankali a hankali sai suka buɗe YouTube. Mutane sai suka dinga zuwa suna kallo, ana cewa kun burge, ai kaza, ai kaza. Click AdSense inda suke ta yi, sai suka dinga tara kuɗi. Da wannan kuɗin da suka tara, sai ya mai da su makaranta. Yasa aka gina mamu wayansu duk gaba ɗayansu, aka gina musu makarantu, ga uniform, ga hostel inda za su zauna, ga abinci mai kyau. Amma idan suka tashi rawar, ba sa yi a wuri mai kyau, za su yi inda yake nuna Afirka.
Eh, Afirka ce sosai.
Ko a ƙauye, ko a menene, da kuma irin takalman nan ne kamar na almajirai. Amma idan suna yin abun yana burge.
Dole ka kalla.
A hankali a hankali sai da suka je Britain Got Talent.
Kwarai kuwa.
Wani ɓangare ne na nuna basira da fahimta.
ta duniya
Kuma suka samu golden buzzer, wadda daga nan za a kai su inda za su samu dala miliyan 1. A hankali a hankali sai ga su a lokata daban-daban.
Daban-daban.
Sai ga su a Dubai, sai ga su a Spain, Sai ga su a America.
Na gansu har da sarkin.
Ƙananun yara. Na gaya maka ba wanda ya kai shekara 14 a cikin su.
Ina bin abin sosai.
To kaga suna amfani da hanyoyin sadarwa effectively su taimaka wa kansu kuma su baza ƙasarsu. Sai wa'yansu suka fito, hyperactive kids.
Haifa.
Su kuma hyperactive kids su ma duk ƙananun yaran ne, amma abin da suke yi sai suke haɗawa da acrobatics, wato irin murɗe-murɗen jiki ɗin nan, tsalle-tsalle da sauransu. Kuma Yawwa, suna yin da rawar tasu.
Ɗaya hau kan ɗaya, ɗaya
Yanzu sai suka fito da wata dabara haka kawai, sai su ɗauki wata tuta ta Brazil, sai su saka a background, sai su to duk ɗan Brazil ya gani sai ce a ce mutane yaran nan kaza wanda bai ma san Afirka ba, yanzu ya san da su.
Su yi abin sai ya so. Suna son mu?
Sai su ɗauko na America ma, sai su ɗauko na America, sun ɗauko duk irin wayannan. A hankali a hankali idan ka tara kuɗin da yaran suke samu, ba ƙaramin kuɗi ba ne.
Kaga sun kawo kowa.
Sannan in ka tara Ɗaukakar da suke da ita ba ƙarama ba ce.
Views ba kaɗai ya ishe su. Ba kaɗan
An kira su duk duniya, sun je sun yi abun nan. Kuma yadda suka burge, idan yaran suka balaga, to sai ya yaye su, sai kuma a sake komo a haka ebo wani sababbi.
Ya zama abu ne ɗaya bayan ɗaya
To kuɗin da suka samu a lokacin su balaga din, dan ba yaron da zai kai shekara 17 ma'anan, kuɗin da suka samu, to da shi kuma za su ci gaba da rayuwarsu. Ɗaya daga cikin su na wani na Masaka da aka yaye shi, Sai ya kafa business na dan mawaƙi, saboda ya iya waƙar, shine yake waƙar. To sai ya kafa wannan. Ana aka Yana sai aka zo ana sayan album ɗin shi, ana komai, yana karatu, yana waƙoƙinsa, kuma yana samun kuɗi.
Gashi suna kuma ya bi shi dama.
East Africa kenan.
East Africa.
To mu zo ƙasar Hausa.
To.
Akwai yara ƙanana da suka fito suna yin content. To waɗanda muka yi nazari a kai, sai kaga abu ne na comedy, na a yi dariya, wani lokacin kuma ma na a sa kai a cikin wani mummunan hatsari ko hali. Amma jefi jefi ana samun masu mahimmanci. Misali, akwai Khalifa. Khalifa ɗan ƙaramin yaro ne, bai wuce shekara 10 zuwa 11 ba. Da shi da wansa a cikin videos ɗin da comedy da suke yi. Wansa jami'in tsaro ne. Shi kuma Halifa shine abin da zaka kira da Turanci moral guardian, wato mai bibiyar daidaitonsa da kuma rashin daidaitonsa. Saboda haka wata rana suna zaune, sai ya zo ice, "Halifa, za mu tashi daga nan gidan ne, na gina gida." Halifa ice, "Ba zan bi ka ba."
To fa.
Ice, "Me yasa ba za ka bi ni ba?" Sai ice, "Ai gidan da ka gina ba zai albarka ba, saboda da kuɗin haram ka samu. Ina ka samu aikin ka na jami'in tsaro, ina ka samu kuɗin da har za ka gina gida?" To kaga suna yin nasu script na akan rashawa, cin hanci na jami'an tsaro.
Rashawa. Shine Halifa SK Dorayi? Ko okay.
A'a, Ba na jin ma 'yan Kano ne, saboda daga harshen su haka, kamar Sokoto, Sokoto, Sokoto haka.
daga bakin Ko Sokoto, Eh, zan binciko in gani.
Eh, amma ɗan ƙanƙanin yaro ne, kwata-kwata bai fi shekara 10 zuwa 11 ba. To amma script ɗin da ake bashi yana delivering abun da ƙarfi, Da ƙarfi, yana yin kyau.
Abin da ya kamata.
To kaga ban san me ya faru ba, me wani tudu wani gangare. Dan wata rana na je ina gabatar da lecture a ICPC, sai na ɗauko wannan yaron a matsayin example. Mutane suka gani, suka ga cewa, "Ah, ashe ana comedy wanda yake jawo hankali akan munin rashawa da cin hanci."
Hanci da rashawa.
To bayan wannan kuma sai na ga kuma na daina ganin su kwata-kwata. Ban san abin da ya faru ba. To kaga na farko kenan wanda ake yi, wanda zaka ce yana da basira, yana ta abun nan ɗinta. To amma shauran ƙananun yaran sai suka bibiye wa manya masu soki burutsu. Kamar misali Muhammad Sudais, ɗan ƙanƙanin yaro ne, nake jin a wajejen Taraba yake, na amma duk da Hausa suke yi. Ba na jin ya kai, ya fi shekara 10 ko ma ya kai 10. To sai ya yi wata 'yar bidiyo wanda a cikin bidiyon yake cewa, a kin tsaya kin kike aure, kina ta hayya hayya da samari.
Da samari.
Jama'a, in kun san da wa nake, kun samu a comment section.
To fa.
Kawai abin da ya ce kenan. Sai da ya samu views miliyan 2 da wani abu.
Daga wannan.
Eh, daga wannan kawai, wannan clip ɗin, kin kike aure, kin tsaya kina ta hayya hayya da samari, har ma wani dan hayya hayya aka ke. To shi yana dora kan rayuwarsa akan G Fresh ne.
Tunda G Fresh dama
Yawwa, har daɗi ma yake cewa da G Fresh. To ana haka kwatsam sai ga wani yaro Kamal, nake ji shi kuma wannan kamar dan Jos ne. To kuma sai yake cewa shine dan ƙaramin sauro mai hana giwa bacci. Shi ma kuma yana counteract din abin da shi din yake.
Su dai suke.
Wannan duk shashanci ne. Maybe comedy ne, amma ina ta kai?
Ina ne saƙon?
Eh, ina ne saƙon, ina ta kai? Wannan yana goyon bayan G Fresh, wannan baya goyon bayan G Fresh. Ƙananun yara ba su kai shekara 10 ba.
Ga kuma basirar gata.
Ga tana basirar.
amma Ya za a yi da ita? Shine matsalar.
Eh, amma an kasa tankwara ta. Sai kwatsam aka samu wani yaro, nake jin ko Alasan ake kiransa, shi kuma rigar nono yake sa ta mata. Breziya. Kawai sai ya saka breziya, sai ya shigo cikin jama'a, yana taba wannan, yana taba wannan, dai a gan shi.
Ai gan shi.
To nake jin ya sha zagi, sai gashi yayi wani bidiyo yana bada haƙuri.
Eh, shi ma.
To amma duk da haka dai wannan videos din da yayi, ko ma ya daina ko bai daina ba, su ake ta circulating, ake ta maimaita.
Circulating suke yawo,
Amma zai saba har zai zo cikin jama'a yana gyara rigar maman nashi. To kaga irin wannan.
Kamar irin su Joka shi ma yana nan, shi ma Joka, shi kuma ina irin yan matan nan masu iya yi a biki ko a suna ko irin babban mace ce irin ko mai mukami, in ce abu sai ta yi, sai shi ma ya zo, sai an gama sa nata, in ya biyo, in kaga shigar da zai yi ya kwaikwaye ta. To shine shi kuma nashi fuska da hoda in kawai ka Eh, ba shi ba ƙarami bane.
Amma ba dan ƙaramin yaro bane.
Shi saurayi ne.
Yawwa. To abin illar in ma illa ce, dan mu dai ba ma kallon shi a matsayin illa, amma al'umma mu tana kallon shi a illa.
In muka dawo daga hutun rabin lokaci, ina son mu yi wannan magana sosai akan yadda ba a kallon shi da illa, saboda mu buɗe abin sosai su gane cewa illa ce ko ba illa bace, sai su samu zaɓin su. Sannan kuma bayan mun yi wannan, akwai maganar wannan da abin da kace da misalan yaran nan da ka kawo, ina alhakin yake ne na sasa a hanyar?
To duk mun da za mu yi magana akai.
Babu damuwa, insha Allah.
Masu kallon mu da sauraron shirin Mabuɗi, muna cikin shirin kuma muna tare da Farfesa Abdalla Uba Adamu, wanda kuma na tabbatar ana jin daɗin wannan hira cikin yadda Allah. To, saboda haka za mu je mu dawo. Masu kallo da sauraron shirin Mabuɗi, barkanmu da dawowa, inda muke tare da Professor Abdalla Uba Adamu, muke magana akan shafukan sada zumunta da wasu abubuwa da suka shafi ƙirƙira da kuma waɗanda Allah ya ba irin wannan baiwar a arewacin Najeriya. Professor, barka da dawowa.
Barkanmu dai.
Yawa. To ɗazu kafin mu tafi hutun rabin lokaci muna magana akan cewa social media, na ce zan so ka daɗa buɗa mana da kake cewa kai kana ga ba illa ba ce. Saboda haka nake son a matsayinka na malamin jami'a kuma wanda kake da babban ra'ayi akan irin abin da ya shafi social media, me isa ka ce ba illa ba ce? Ina son ka buɗa mana sosai mu ji.
To a fahimci abubuwa guda biyu. Na farko, hanyoyin sadarwa ba su da illa. Mai amfani da hanyoyin sadarwar shi ike da illa. Cewa hanyoyin sadarwa suna da illa, a nazarce ana kiran shi media effect theory. Cewa hanyoyin sadarwa suna canja hankalin mutum ya yi wani abu. To bayan an yi shekara da shekaru ana nazari, sai a gaba haka ba ne. Misali, fim ɗin da ya fi muni, ya fi mugunta, ya fi ƙeta, kuma kowane yaro inda ɗan GRA ne, inda gamman fikin ne, ya gan shi, sunan shi Tom and Jerry.
Duk mun kalla.
Duk wani kai almajirai maka tara musu za su kallon ba shi ne ake marasa gata ba, to za su ga fim Tom and Jerry su yi dariya.
Sun san Tom and Jerry.
Amma babu wani fim da aka taɓa yi da ya fi Tom and Jerry keta da mugunta.
Keta. Kwarai kuwa.
Tsakanin wani bera da wata kyanwa.
Da mage. Kwarai kuwa.
A ɗauki beran nan a doka shi a can, ya kyanwar a farka ta, a culla ta ma sararin samaniya, ta dawo ta fashe, ta yi kaza da kaza.
Da wani mugun kare a wani gida.
To ana son a nuna illar mai girma mai ƙarfi ya ce zai zalunci Na ƙasa.
na ƙasa.
Wannan shine darasin. To amma ba za ka iya saka darasin a wata hanya ba idan ba ta nuna yadda shi mai muguntar yake shan wahala ba.
Shi kuma mai ƙaramin da ake cuta ga wayo.
Ga gwawayen masifa. Saboda haka kamar wani haƙurƙurtar da kai ne. Allah bai maka katon jiki ba, Allah bai maka mugunta ba, amma kuma ya sa ka kana da dabara, kana da wayo, kana da iya zillewa. Shi ne labarin na Tom and Jerry.
Labarin Tom and Jerry.
To amma yaro ɗan ƙarami ɗan shekara 5 ba zai fahimci wannan ba, shi da kawai abin da zai gani ana keta, ana ya ta dariya. To an gama nazari a America akan Tom and Jerry, an gaba wani illa.
So saƙon wannan mugunta baya shiga kan yara.
Oh, ba wani wanda yake cewa zai kwaikwayi irin wannan abubuwa. Saboda ɗan adam yana da wani abu da ake kira agency.
Me kenan?
Ƙuduri.
Oh, ƙuduri.
Eh, ƙuduri na aniyarka. Idan ka tara mutane 10 suka kalli fim, sai mutum ɗaya ya je ya kwaikwayi abin da ke a cikin fim ɗin mummuna, to ba za ka ce fim ɗin ne ba. Saboda ai shauran taron ba su yi ba.
So ƙudurinsa ne.
Eh, guda ɗaya ne ya yi. Wannan agency ɗin shi bai da kyau, amma shauran suna da agency.
So ƙudurin shi bai da kyau.
Ƙudurinsa ne ya sa ya yi haka. To idan kana maganar media ɗin, dole ka yi maganar cewa a bambance tsakanin abin da ake yin a media ɗin da kuma illata ko kuma rashin illata. Ba ita ce illa ba, a'a, abin da mutanen da suke amfani da ita su ne suke nuna illar. Kamar bindiga ce. Zai ga ajiye bindiga nan ta shekara 1000 ba abin da ya same ta, amma sai mutum ya ɗauke ta ya harba ta, take za ta yi wani tasiri.
sannan za ta
Na farko kenan. Na biyu, hanyoyin sadarwa yanzu sun zama hanyoyin ciniki. Saboda haka duk abin da za ka yi, ka yi ciniki wanda zai zamanto tsaftataccen ciniki ne, ya yi daidai da kai taka al'adar, ya yi daidai da taka al'adar da musuluncinka, to wannan karɓaɓɓiya ce.
Karɓaɓɓiya ce.
Abin da isa kaga ana ta hayya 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 akan wannan, ba wani abu ba ne illa ganin cewa al'ummar Hausawa suna da wani irin maudu'i na rayuwa tun kafin zuwa musulunci. Shi isa musulunci ya samu hanyar zama a ƙasar Hausa.
To menene wannan?
Kusan duk wani abin da kace na mu'amala, na kyautatawa, na tausayawa, Bahaushe dama yana da wannan tun kafin zuwa musulunci. Musulunci jaddada shi, shi sa musulunci yake da sauƙin karɓuwa a wajen Hausawa Fiye da kowa, wanda ba su da wannan aƙida tasu tun farko.
fiye da kowa.
To mutane suna ganin ana ta abubuwa marasa kyau. So muna amfani da wannan ma'aunin da maudu'in Rayuwarmu a matsayin musulmai ko kuma masu hankali tun ma kafin zuwan musulunci, a yanke hukunci akan abubuwan da ake yi. Sai ce wannan ai bai kamata ba, bai kamata a yi wannan ba. To kaga su wayanda su ba su da irin wannan aƙida tamu, su a gurin su normal ne.
Normal.
Shi yasa ake pornography, fina-finan batsa.
Ba tsa saboda su sa ga daidai ne.
Eh, to kai fina-finan batsa ba wani abu ba ne. To amma mu a farko farkon ma matsalar da aka fara a harkar fim, ba a yadda mace ma ta fito a cikin fim ba. Dan akwai producer a Sokoto da ya je zai yi fim, kuma fim ɗin ya hada da nuna rayuwar karuwai. Ya shiga gidan karuwai da kyamara za su yi fim. Suka ce wallahi ba su yadda ba.
Yawa. Dai na ga
Eh, abin da ya bashi mamaki ma, sai suka ce su ba yan iska ba ne.
Allah kuwa.
Wai mun fito a fim ɗin wasan kwaikwayo sai ka yan iska.
Eh, kamar
Mace fa ita take sayar da jikinta.
Ah my God.
Amma ta ce ita gani take yin sana'ar fim iskanci ne.
Eh, ita ta ce sana'a ba iskanci.
Eh, to lokacin da su Hamisu Gurgu da su Sani Lamma da Sidiya Bakar India suka fito da fina-finai, suka fara yin fim a Kano. Aka rasa Kabuga, Hamisu Gurgu suka je suna neman karuwan Kabuga su fito a fim ɗin a matsayin, suka ce su ba za su fito a fim ba.
A fim. Ba su fita ba.
Saboda haka Hamisu Gurgu a matsayin shi na director da kuma executive producer sai ya dinga sa kayan mata yana nuna kamar macen.
Ya sha mamaki.
Sai 'ya'yansa suka dinga masa dariya. Ai, abokan 'ya'yansa suka dinga masa dariya a makaranta, ai babanka dan Daudu ne.
Dan Daudi ne an Sai ya daina.
Wace ba za ta yi ba, sai ya daina. Saboda haka sai dai a yi script babu mace.
Ba mace.
To ire-iren wayannan judgment din, hukuncin shine yake wato haska fitila akan fahimtar mutanen mu Hausawa ga wannan social media. To amma yanzu an kai matsayin da yake social media din ita ce hanyar samun kuɗi.
Ana samu ƙwarai kuwa.
Saboda AdSense, saboda tun daga wajen nake jin 2019 ne ko wannan shekarun da Google suka fito da wannan. To sai ya zama to cewa idan dai ka kai film ɗinka, ka kai content ɗinka wani level, za ka iya samu.
Tun da level yawan Subscribers da sauran tun 2019 duka shafuka na an yi monetizing misali.
Yawan subscribers. To ka gani, idan ka yi wannan ka samu yawan subscriber, ka samu yawan abubuwa, to sai ka ga kana samun wani abun
followers To ya zama kaga babbar sana'a.
To matsalar ita ce, yaya za a yi ka yi abun da zai janyo hankalin mutane?
Wani abu kuma.
Saboda a wani lecture ta aji akan wannan social media din, mun ɗauki profile, followers da kuma views na videos ɗin mutane daban-daban.
Daban-daban, okay.
Wanda mafi ƙarancin samun video views ɗin a TikTok, Malam Amin Daura.
Shi malam.
Shi ne To shi ne mafi karanci.
Duk farin jinin shi kuwa.
Nake jin a lokacin da muka fara nazarin bai da mutane miliyan 2 a wancan lokacin.
A wancan lokacin tofa.
Amma ko a wancan lokacin Murja tana da miliyan 50.
Murja Kunya, ƙwarai kuwa.
Tana da miliyan 50. To sai Ɗaya daga cikin abokan aikinmu sai ya ba da wata jarrabawa a kan marketing, yadda zaka janyo mutane su sai product ɗinka.
To me faru? Kasuwanci.
Sai ya saka ta akan Murja Kunya. Yace a cikin mutane wanda za ka sa su yi maka marketing ɗin product ɗinka, Eh, wane role Murja Kunya za ta yi play?
tallata maka abu.
Sai aka jira kansa da zagi da cin mutunci da shauran maganganu.
Tofa.
Sai zo same ni ce, "Malam, ka gani dan na kuna social media, dan na saka wannan an ta zagi na, ana ta mai." Na ce, "Karka damu." Sai na je Facebook ɗin na, sai na ce, "Murja Kunya a jarrabawar jami'a?" Kwarai kuwa, me zai hana? Shi ɗan kasuwa wanda za su sai abunsa yake so, talla yake so.
Kwarai kuwa.
Me ake ce talla shi adda riba.
Shine.
Ita matan nan tana da followers ko kuma tana da viewers miliyoyi.
Miliyoyi.
Kai kuma so kake aje a sai abinka. Yau kana sayar da abu sai ka ce karuwai kar su saya?
Ba zai yi ba.
Kar ka ce yan daudu kar su saya? Ai kai kowa da kowa ne zai saya gurinka.
Ba zai yi ba.
Saboda haka kowa yake kallanta ne mutum ne mai kuɗi wanda zai iya sayan abu.
Zai siya.
Ya ji ta maganar abun, akwai wanda ba sa son ta.
Kuma miliyoyin nan za su siya don ita. da suke santa.
To ƙwarai da gaske. Wayan su ce, "Wallahi ni in dai tana in dai wannan ce take wannan, wallahi ba zan saya ba."
Ba zan siya Amma wanda za su siya sun fi yawa kuma.
No problem. Sun fi yawa.
Saboda masu binta.
Kai kuma dan kasuwa ne, kai so kake ga abun nan ka baka da ikon da zaka zo kana da shago kana sayar da abu, dan Daudu ya zo yana, "Malam, wai yaya abun yake?" Kace kan fita da wannan.
Allah ya ka zo ka ce hannu sannan zan sai da ba.
To kai za ka yi asara. To saboda haka in an saka ta a matsayin hypothesis ne, wato shaci faɗi ne, ba wai zancen haka abin yake ba.
Shaci faɗi.
Me kake ganin wato kasuwancin mutum zai makoma kasuwancin mutum idan ya yi amfani da ita?
Da wance.
Yauwa, shi kenan fa maganar.
Shine gaskiyar magana.
Saboda a nuna cewa akwai views, akwai kuma kasuwa dai ake nema.
Kasuwa dai.
To, inda ta fito kenan.
Ya, akwai abin da nake son mu dan kalla akan wannan maganar da kai. Wannan harka ta social media ta Bature, it is here to stay. Abin fa ya zo ne kuma ba zai tafi ba, sai dai ma abin da ya gaba. So tun da ba zai tafi ba, mi isa Bahaushen Arewa mafi yawanci muke faɗa da abin? Saboda muna kamar za mu iya tura abin ya tafi, wanda kuma mun san ƙarya ne, ba zai tafi ba. Akwai wani tsari da ba na son in faɗe shi saboda ni ma ina son in gabatar da shi, saboda kasuwar da kace na kai shi, na tallata wa gwamnatin jihar Kano ta ɓangaren ta fuskar hukumar tace fina-finai. Saboda na ga a kama Murja Kunya, a kamo G Fresh, a kamo wani, a kama wancan. Sai na ce a'a, wannan faɗa da su shine mafita ko sa su a hanya shine mafita? Na kawo wani tsari na je na gabatar, amma ƙarshe har ofishin kwamishina da ya sauka sai da na je ɗanti, sai da na je na ce ga abin da nake so. Na je a daidaita saurin su Almustapha, na ce ga abin da ya kamata mu yi. A haka maganan nan ta shiriri ce, ba su bata muhimmanci ba. Gwamnatin jihar Kano da nake son a gabatar ba su gabatar masa ba, ko an gabatar, I don't know. Amma dai abin da suka ce min ƙarshe shine ba a ga gwamna a cikin mood ɗin da za a bashi wannan abin ba.
Ya, ai ba ma duk wannan bane. idan
So saboda haka sai na ce to ya kenan?
Da hanyar da zaka fito a tallata aƙidar su zaka kai a guje za ka.
To ni kuma abin da na kalla shine, okay, a Kano, a arewacin Najeriya, ban tsammanin akwai jihar da ta kai Kano content creators ba. Saboda haka wannan zai iya zama na ɗaya, gwamnati za su samu kuɗin shiga da su. Na biyu, su za su samu kuɗi su ma content creators ɗin. Na uku, za su yi daraja, saboda me? Za su gane cewa wannan abin da suke da shi za su iya channeling ɗin shi ko su canza mai akala zuwa kyakkyawan abu.
Ai Malam Usman, Yauwa, akan kai kanka.
amma bai yiwu ba. Amma ni zan yi shi a kan kangin kaina.
Amma dai idan ka ce wai gwamnati ce za ta shigo ta saka baki ko kuma ta tallafa akan wani abu, duk ba zai yi ba. Gwamnati tana da nata tsare-tsaren, ba ta buƙatar wai wani daga waje ya kawo mata wani tsari. Tana da nata tsare-tsaren.
Su kuma mashawartan da ta wakilta fa?
Eh, a'a, ai duk wani mashawarcin gwamnati dan amsin shata ne.
Na yadda.
Ba zai fito da wani abu da ya kauce wa abun da su suke buƙata Sai abin da suke so.
suke so ba, sai abin da suke son su ji.
Saboda haka suka ƙyale shi, ba ma shiga ma harkar su. Abin da suke son Yawwa, abin da suke son su yi shikenan, muka ƙyale su.
Na ɗau darasi a wurin da gaske.
To saboda haka idan ka ce zaka yanzu, bara mu baka dan misali dan mitsitsi, bai shafi social media ba, amma ya nuna maka tsarin gwamnati. Aka gayyace mu wata rana, muka je gidan gwamna, aka sha ruwa. Bayan an sha ruwa aka ce to mu yi dan jawabi. Da na tashi sai na ce a jami'a nan dai takamaimai ka ɗauki Bayero, muna da bincike da aka yi akan fannoni daban-daban na Kano. Addini ne, sana'o'i ne, al'ada ne, zamani ne, ko ma dai menene, daga siyasa zuwa zamantakewa ɗan adam. Akwai bincike da aka yi. Duk wanda zai karatunsa sai ya yi kundi na undergraduate, na farko, karatun farko, sai ya yi kundi na masters, karatu na biyu, sai ya yi kundi na PhD, karatu na uku.
Na undergraduate na digiri na uku.
In fact, na ukun shine mafi muhimmanci, saboda a nan ne zaka nuna yadda za a canza alƙiblar al'umma.
Abu.
Nace muna nan cingim. Ina ba da shawara gwamnati da Jami'ar Bayero su zauna su ƙirƙiri gadar fahimta. Gadar fahimta da ake cewa town gown interface. Cikin gari da cikin jami'a a haɗu, sai a yi gada, sai a tattaro duk waɗannan bayanan, sai a ɓarza su ta yadda za su zamanto wata hanya ce na aiwatar da gyaran aikin gwamnati. Kuma yanzu da artificial intelligence, ba ma sai ka sa wani ya zauna ya maka summary ba. Za ka ɗauki abin ka jefa wa AI, Sai ka ce da AI, a bisa doron wannan abun da wannan malami ya rubuta, Fitan mana da abubuwan da za a gaya wa gwamnati wanda za ta yi ɗaya, biyu, uku, kar ya wuce 10.
ya fito maka da komai. ina mafita? Shikenan.
To shi kenan, sai a tattaro. To idan ka jefa mata kundaye wajen kusan ka ce kamar 100, sai ka ce to shiga cikin wannan kundayen, ke fito min da shafi 10 na abubuwan da gwamnati za ta yi a kowane ɓangare, kamar a noma, akan gyaran hanya, gyaran tarbiyya. To ki fito min sakamakon duk wannan binciken da aka yi, ki fitan min da abin da gwamnati za ta yi.
Za ta yi.
Sai ka ɗauka, sai ka ba gwamnati, sai a duba a gani, sai a ce to mun samu social framework, wata hanya na gyaran al'umma.
Na gane.
Muka zo da wannan dogon turanci malam a gurin, masha Allah, alhamdulillah, ai kaza da kaza.
Masha Allah, ai ta tafi. Yayi.
Tun daga lokacin an yi wajen shekara wajen 3 kenan.
Ba labari.
Ba wani labari. Aka ce eh, za a kafa kwamiti, za a turo mutane, za a yi kaza, za a yi kaza. Saboda haka sai kai kaje, mu fa mun akan ilimi ne ma fa.
Akan ilimi.
Kai kuma kaje da wani social media, social media ba san ta ake Zai iska wajen taron yan iska ne.
gani suke ba ta da muhimmanci. Eh, to amma suna campaign da su ai.
A'a, to shi ne da yauwa, ai abin da zai ɗaukaka musu tasu fahimtar na su ci gaba da mulki ko kuma dai su aiwatar da abubuwan mulki, to shi suke so.
Haka ne.
Saboda haka duk wani wanda zai zo ce da kai ai social mai girma gwamna, idan muka je za mu yi kaza, za mu yi wannan dan buge ne. Kawai yana son dai a ɗan Eh, yanzu ka gani da aka yi za a yi maka wannan kallon.
Gani ake kawai za ka samu. Ce
Kana son a baka wata yar kwangilan miliyan 5 haka dan dai ka dan rage wannan raɗaɗin talauci shikenan.
a ɗan gyagije.
Amma wani abun da muna da mutanen mu Ba ma buƙatar wannan, muna da masoya wanda
Muna da mutane. Ban sani ba, professor, ko ni ne nake kallon wani abu. Idan kai ka daɗe a harkar ilimi, idan na zo na kama mutum a hukumance, na ce na kama shi saboda yana laifi iri kaza da ya shafi harkar social media, da kuma ni da na ce ok, wannan mutumin da yake abin nan, gwamnatin nan ya kamata abin da za a yi shine za ka yi kaza, za ka yi kaza, content nan da kuke fitarwa, muna son a shekara mu ga a cikin Kano mutum nawa suka fidda abu mai amfani har ma za a karrama mutum saboda me ya canza. Shin wannan zai fi canza tunani ko a mai karfa karfa a kama shi a kulle?
Ai akwai da yawa, kar ka manta akwai da yawa masu amfani da social media din wanda suke amfanar da al'umma. Wanda aka fi gani, aka fi sani, su ne masu soki burutsun.
Yawwa, saboda sun fi followers mabiya.
Yawwa, sun fi followers. Amma akwai mutane da yawa da suke koyar da sana'o'i iri-iri. Takamaimai ma mata, ba wanda ya fi burge ni akan amfani da social media kamar mata. Saboda su suna koyar da abubuwan alfanu. Da kyar zaka ga mace tana da wani abu da ke sustained use na social media na mummunar hanya.
Hanya.
Sai dai dan few seconds haka ta fito ta dan tallata kanta da sauransu.
Ta wuce.
Amma mata da yawa masu amfani da social media suna yi ne don su amfana da juna, walau ta hanyar ciniki ko kuma ta hanyar koyar wasu sana'o'i kamar dafa abinci ko wani abun nan Yau wato suna yin wannan kuma da tarbiyyar da al'umma, amma ba su da followers, ba su da click kamar yadda 'yan soki burutsu.
Dafa ko harkar lafiya da ilimi. Zan yi tagumi, farfesa. To yanzu ya zamu? Haka nan za mu tafi kenan.
Ai baka sani ba, idan kuma 'yan soki burutsun suka ce za su daina soki burutsu, yanzu misali, Ka ɗauki yaro na G Fresh, ka ce
Eh, ba za ta daɗi ba. Ka sa in Allah so sai na bi ta wurinka na kashi teburin nan.
Ayo, ai a nan Abuja yake.
Eh, na sai na zo nan.
Yauwa, ka samu yaro na G Fresh, ka ce zo zauna kai dai na wannan soki burutsun, zan baka kaza as a consultant, a matsayin mai mashawarci, amma ga abin da muke so ka ɗan shigar a cikin videos ɗinka da kake yi.
Dan na ya zama na hankali.
Yauwa, to zai samu kuɗin, amma zai rasa followers, saboda duk yadda ka yi da ɗan adam akwai wanda zai ce wannan abun naka yana da kyau, wani kuma zai ce bai da kyau. Yau ai mun ɗauka kana da hankali, ya kake bin wannan 'yan siyasa? Wani kuma zai ce a kai, ai G Fresh yana da hankali.
Eh, haka ne. Yanzu G Fresh kake kallo?
Eh, ashe G a ba G Fresh kake kallo, kai, ai wallahi ya burge ni da ne na ɗauka.
Oh, abu shi ne. In zan gaya ma gaskiya, ni ban taɓa kin shi ba wallahi.
Eh, amma wallahi tunda na je na yaba mai girma gwamna yana kaza da kaza, wallahi yanzu na kuma sai na ji kawai ina san shi.
Saboda ya taɓo shi.
To kaga contradiction din kenan. Wani zai ce in dai gwamnati za ta zauna tana sa irin wayannan yan soki burutsun ta tallata, wallahi ni ba ruwana da ita.
Ba ruwa
To ina ya za ka yi? Ai kamar addini ne.
Eh, amma masu bin ta bakin ka soki burutsun sun fi yawa.
Sun fi yawa, sun fi so, ya fi daɗi. To saboda haka yanzu ya danganta ga G Fresh, misali in za a yi engaging din shi, sai a ce ka fito mana da a cikin wannan calikancin da kake yi wani abu da zai isar da saƙo ko kaka yake.
Kamar Sabinus. Abin da suke mai kenan a kudu. Sai kaga an bashi, gashi dai comedy Sabinus kusan kullum sai na kalla da daddare. Amma in ya zo ya maka sako, ba za ma ka gane cewa hannun gwamnati ba ne a cikin hannun 'yan kasuwa, amma ka san talla abin.
To wannan skills ɗin, dabarun su ne 'yan social media din suke buƙata, inda kuma gwamnati ce kadai ya kamata ta samu ƙwararru wanda za su zauna Su yi musu irin wannan.
yanda za a koya Gwamnati na ji ko?
Shi ka cika da buzu to ka hayya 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 hayya, To bara in gaya maka, to fa ni gashi na cin kaza.
Amma ka isar da sako. Hankali na kwance.
Mai daɗi.
Eh, ba yanda za ka yi.
Eh, amma saboda gwamnatin Kano ta kawo da kyakkyawan tsaro, to shi kenan ya isar da a cikin soki burutsun da hayya hayyar.
Farfesa, za mu shiga wani ɓangaren, saboda wannan sai sun zo sun biya ka za ka ba su wannan shawarwari. A prof.
To ai dan Kano ne ni, shi ma dan Kano ne, in Kano za ta samu amfana, alhamdulillah.
Haka ne. To na yadda. A professor, bari mu dan shiga a towards ƙarshen nan. Ya alaƙa ka da yan fim ɗin to Hausa a yanzu?
Yan fim?
Na Hausa a yanzu.
Ai kyakkyawar alaƙa ce. Kyakkyawar alaƙa ce.
Yanzu sun gane abin da kake ta faɗa?
Ai Ali Nuhu da kansa ya faɗi haka. A lokacin da muka zo BBC Hikaya ta Awards na bara.
Bara, eh.
Ya tashi kan dandamali ya yi mun godiya, yake cewa sai yanzu ne muke gane abin da professor yake cewa, mun gode a matsayin ubanmu.
Me
Kuma ya bar dandamalin ya zo inda nake zaune, ya durƙusa ya gaishe ni. To me wuce wannan?
Babu.
A gaban jama'a. Sannan a wajejen August haka wannan ta shekara ta 2025, Goethe Institute a 'yan Germany sai suka zo suka yi film festival a Lagos.
Germany.
Ali Nuhu da hannunsa ya rubuta wasiƙa ta gayyata.
Ya baka.
Mu biyu muka je, Hausawa, da ni da Dr. Sarari.
Dr.
Da hannunsa ya rubuta cewa gayyata, kuma ya bugo min waya, don Allah malam, ko za ka zo wannan tare na ta?
Sarari, Ahmad Sarari.
Ai tunda kace in zo, wallahi zan zo. Na kuma muka tashi muka je aka yi abin da ya kamata.
Kamata.
Saboda haka in shi ne ake ganin kamar akwai wata baraka ko wani abu nan, to wannan baraka ta riga ta wuce. Ya fahimci cewa Eh, ba wai muna kushewa bane, muna son a ba abun ɗaukaka ta yadda ya kamata.
Ta wuce. Da yawa ma sun gane. Ɗaukaka.
Yanzu dan Allah dan Annabi, a ce wai an yi fim, za a yi fim akan dambe.
Damben gargajiya.
Ba a je Sokoto ba wajen su Shago, ba a zo Kano ba, amma sai aka tafi Jigawa.
Inda ta fito.
Kuma wanda yake da fim ɗin nan, Ramsey Nouah, dan Kannywood ne.
Eh, Ramsey Nouah
Fim ɗinsa ne. Netflix.
Na Nollywood.
Eh, Netflix su suka bashi kuɗin fiye da 1 billion naira ya zo ya yi.
Oh, shi Ramsey Nouah.
Shi ne Ramsey Nouah ba shi ne daraktan abun.
Daga kudanci zuwa arewa.
Daga kudanci. To amma saboda harkar censorship a Kano, sai ka ba da script, sai ka yi kaza, sai suka tafi Dutse.
Suka yi fim ɗin.
To kaga da suka je Dutse ɗin nan, suka tattaro duk yan fim daga Kano, aka je can ana yi.
Kuma ba inda za ka yi.
Ya ji ba za ka yi, ai Dutse aka ce ba Kano ba.
Kuma ya fita.
Ya fita. Kaga a can a Dutsen, mai tallan pure water zai samu ciniki, mai hotel zai samu ciniki, mai restaurant zai samu ciniki, Dan a daidaita sahu da abin nan zai samu ciniki, mai hotel zai samu ciniki.
Ya ƙaru. Mai hotel. Hotel.
Kaga an ƙara arzikin Yawwa.
Hatta motocin haya masu zirga-zirga.
An ƙara arzikin Dutse. Kuma Dutse ta shiga zuciyar wayansu da aka ɗauko daga can gurin Ba su taɓa sannan gurin ba.
Da ba su san nan ba.
To kaga inda shi yan Netflix da yan Nollywood suke ɗaukaka wuri kenan. To amma sai ka ga mu har yanzu abin ya kasa kaiwa. Me yasa duk ake ma suke rigima da mu yan fim ɗin tun farko farko? Mun ce a daina kwaikwayar India.
Yawwa. To ai har yanzu ana yi.
A daina Kawai shi kenan. Duk fim ɗin da zaka yi sai ka ce India, duk fim ɗin da zaka yi soyayya ne.
To amma kuma Professor, ai bisa yanda na san ka da dadewa, na san kakan so ka Indian film wani lokaci kallon su ko wani abu misali.
Wai a cikin fim ɗin su?
Eh, misalin fina-finan India, ya alaka ka take da su?
Ya baka sani ba. Ai tun da nake fim ɗin India, sau ɗaya taɓa ganin fim ɗin India. Ƙwaya ɗaya tal.
Ni sai in zanci cewa saboda yawan kallon su din ne yasa ka gane suna kwaikwayon su, to ya kai ka gane?
Ai nazari ne, su ne su saboda yawan kallon su ne suke kwaikwayon su. Mu kuma nazari ne. Ni sau ɗaya na taɓa ganin wani fim ɗin India, sunan shi Dos Numbari. Ban ma ji daɗin sa ba, amma na yi ne hana rantsuwa.
To amma ba kamar an ce su Priyanka Chopra sun taɓa zaƙulo ka ba?
A'a. A'a, babu.
Aka ce a tattauna?
A'a, babu, babu, babu.
Ai ka ce kamar ana son ku tattauna, to ba ta yi ba ne?
A'a, mun jajje dai Turai inda ake ta maganar sau biyu an je a Berlin, an yi wato celebration, bikin murnar shekara 50 da fim ɗin Mother India.
Mother India.
To aka gayyace ni in je in yi bayani akai a Berlin kenan.
A Berlin, yeah.
Yawwa, sannan kuma a London shi ma an yi wani abu akan yadda fina-finan India suke da tasiri a duniya, ba wai kawai a India ba. Wato abun mamaki, a ran da muka yi taron, ranar Michael Jackson ma ya rasu. So ba zan taɓa manta da Yawwa, to ba zan taɓa manta ba, to shi ma dai an yi wannan.
Ina nan Abuja lokacin ina BBC Media.
Kuma na London din sai na fara gabatar da makalata da abun da Naziru Magoga ya ce game da taron da Indiyanci. Ya yi musu Indiyanci na maraba da kuma ɗaukaka da sauran, sai da suka yi tafi. Sai aka juyo aka ce wai wannan a ina ya karatu a Indiya?
Daga ina?
Ai bai taɓa zuwa Indiya ba. Kawai daga kallon fina-finai ya kalla. Har littattafai yayi wajen guda huɗu akan Indiyanci da sauransu. To nazarin ne. Amma ban taba zama don in gaya maka gaskiya, fina-finan inda ba sa burge ni ko kaɗan.
Nazari ne. Saboda
Duk wani Shahrukh Khan da waye, wani murgine murgine da waye, wallahi ba sa burge ni.
Sai su Umar Ɗandago.
Amma in ta kama dole a yi nazarin su. To sai in ɗauki ɓangaren da ya dame ni.
Sai kai nazari.
Sai in nazari akan shi kenan.
Saboda na je Amurka, akwai abin da ya ban mamaki, Indiyawa da yawa da na gamu da su. Idan na nuna musu cewa na san fina-finan Indiya kuma na kan ɗan kalla, abin da ke bani mamaki sai su nuna ma ba su ma gane wai ashe ana kallon Indiya a Najeriya ba. Abin ya dinga ban haushi. Ni haushi ba a dinga ce, "Ah, yanzu san da muke musu ma ba su gane ba." So to wannan abun.
To ai shine Brian Larkin ya fito da wata makala, Popularity of India where there are no Indians.
Wallahi haka ne.
Babu Indians a nan. Yau a Ghana, dan tsananin san fina-finan India, Har addinin Indiyanci aka kafa.
Aka kafa.
A Ghana. Da masallaci da komai da komai.
Da komai.
Da na bibiye tarihin abun, sai na ga ashe wai waɗanda suka je yaƙi Bama a wancan lokacin su suka dawo suka kafa addinin Indiyanci. Ka san abin da yasa? Wai dan saboda tsafi da ake yi a fina-finan Indiya yana ba da kyakkyawan sakamako. Ka ji wani irin wauta.
Kaji.
Saboda haka sai suka ɗauko wannan, gani suke yi, suka bi Indiyancin, su ma in suka yi tsafi tsafin zai tasiri.
Shikenan. Suna ga zai yi.
Ka ji ba dan Allah.
Kaji kuma wani ragamza.
To haka ne a India. A Senegal sun kafa ƙungiyoyi na kwaikwayon rawar India. Su ba fim suke ba, kwaikwayon rawar India suke. Amma duk duniya, ko a ƙasashen da suke da alaƙa da India kamar su Bangladesh, Afghanistan, babu inda ake ɗaukaka fina-finan India a kwafe su kamar Kano.
Kamar Kano, gaskiya ne.
Na taɓa zuwa wani taro, aka ce wai za a ba mu cikin biryani.
Kaji ba?
Cikin biryani.
Eh, wannan shinkafar da suke yi da Da faduka ce da dogayen nan da ake da basmati da waye.
Ce to. Sai aka kawo, sai na ga ashe da faduka ce. Kwarai. To amma sai ka jana cewa wai ai cikin biryani. To ba za ka ce da faduka ba. A'a, wai ai dole a nuna Indiyancin.
Eh, Indiyanci.
To Kano ne kaɗai
A mata tikka masala soup ɗin nan.
To suke da mutane da yawa wanda suka iya, sun iya Indiyanci. Amma ni ban ga laifinsu ba, sha'awa ce. So kake yi, ba damuwa.
Entertainment ɗin kenan.
To amma dai wannan ya shiga cikin harkar fina-finan namu, ya zama cewa duk fim ɗin da za a yi na Hausa, sai ka ga cewa shi ake kira love triangle. Abin da ake nufi da love triangle, wato wani irin arangama soyayya, maza biyu mace ɗaya, ko mata biyu namiji ɗaya. To duk gaba ɗayan fim ɗin akan arangama ne, ina so, iyaye ba sa so, kaza da kaza, forced marriage, shikenan magana. To maganar da muke musu a lokacin, a canja salon. Ka canja salon. Akwai abubuwa da yawa suna faruwa a al'ummar mu wanda ma yayi shi dama bai hau Indiyancin sosai ba, shine Dan Azumi Baba.
Bai hau ba, Baba ce da yaran gurasa.
Eh, Dan Azumi dama Yawwa.
Kamaye ga wanda bai san waye ba.
Shi bai hau kan wannan ba. Lamido Yantama, Hamisu Lamido Yantama, shi bai ma yi cewa zai zauna ya tsara ya shiga harkar fim ba.
Hamisu.
Yana Sabon Gari a shagonsa, Dan Azumi Baba ya gan shi.
Ce da yan gurasa.
Kai, sai ya bi shi, yace kai, amma fa gaskiya zaka yi kyau a fim.
Zaka kyau da actor.
Saboda Allah ya bashi kima da kwarjini, gashi dogo, Ya ba Allah ya bashi kima da kwarjini, kuma gashi da kamun kai da hankali.
Gashi dogo, fari da sauransu. Kamun kai,
Sai ya ce ina son ka fito min a fim. Sai ya ce to ba zan ce eh ba, ba zan ce a'a ba, sai mun je wajen mahaifiyata. Ya ɗauke shi ya kai shi wajen mahaifiya Hamisu, ya durƙusa ya gaida ita, ga ƙudurin wannan. Abin da kika ce za a yi, Shi za a yi.
Shi za a yi. Masha Allah.
Mahaifiya ta ce Allah ya albarka.
Masha
To shi yasa babu wanda ya fi Hamisu yin fina-finai masu ma'ana.
Babu. Kuma har yanzu yana da daraja a cikin harkar nan.
Saboda ya yi fina-finai wajen guda 10. Kwarai, ƙwarai. Ya mutumin da zai je Supreme Court, zai yi fim na kin gaskiya a Supreme Court, aka je wajen Justice a Wais ko aka ce ana buƙatar permission, ita ai an sha zuwa, shi bai yadda ba.
Sosai. Ana Bai sha, amma
Amma da ya je gida yake faɗa wa matansa, ai wani wai dan fim, wai shi Hamisu Yanta, suka ce "Ah, ai wannan duniya ne."
Ba shi. Oh my God.
Yace ko ba za ka ga fim ɗinsa, sai ka nuna masa ɗaya daga cikin fim ɗinsa, Gashin Kuma.
Gashin Kuma.
Yana gani ita a wannan yayi, ya bada approval. Shi kadai ne a up to wannan lokacin da ya zauna akan kujerar alƙalin alƙalin na Najeriya.
amfani da alƙalin Kwarai ko.
Saboda kawai sun iya fim. To amma su wayannan mutane ba sa ganin su wannan tsalle-tsallen da rairayen da kwance-kwancen shi suke.
To yanzu professor, sun makara su gyara ko still da akwai akwai ƙofa?
Ai sun gyara, sun gyara, kuma sai gyaran ya fara zama wani iri.
To.
Ana haka, ana haka, da shekara ta 2007 ta yi, sai aka yi matsalar Hiyana. Wata 'yar fim ce da ta fito a wani ɗan clip na wannan lokacin na wasu abubuwa da ke bai dace ba.
Na batsa.
To sai aka ce ai duk 'yan fim dama haka suke. Mu kuma muka fito muka ce a'a, wannan abin da Hiyana ta yi ita ya shafa, kuma a ɓoye yake a cikin waya.
Wani ya bayyano shi.
Sai ka bayyano shi. To wanda ya bayyano shi ya ma fi laifi fiye da abin da aka yi, saboda ba a san ka yada.
Fiye da ita.
To amma aka dinga yada shi, aka dinga yada shi. Wannan gwamnatin Kano ta ce mu ba mu yarda da wannan ba. Aka tattara su, aka ce an kore ta daga fim, an kaza, an yi kaza. To tun daga wannan lokacin aka zauna shiru. An yi fina-finan, amma dai An ce ma akwai wani dan fim da ya haukace saboda ya zuba kuɗi akan za ta fito a fina-finai da yawa, kuma aka ce yanzu an kore ta, kuma ya karɓi kuɗin mutane, ba da zai, kawai sai kansa ya buga.
Shiru. Za ta fito, gashi kuma an kore Mutane, Sai kai ya buga.
Haka aka yi ta yi har daga 2007 har 2013 ana cikin wani kunci na fim. 2014 sai gwamnatin Amerika sai ta lura da cewa mutanen Kano da kuma arewacin na takamaimai ma dai Hausawa sun ta'allaka da kallon MBC.
Tashar Saudiya da take nuna MBC 2, MBC 4 da sauransu.
Ta Saudi. MBC. Duk su.
Sai suka fara tunanin cewa wane irin saƙonni ake sakawa a yawan nan fina-finan Larabawan nan.
Har yake kaiwa can.
Eh, har suka zamanto sun arraja, saboda ba kowa ne zai iya sayan DSTV ba da sauransu, amma wannan free to air ne.
Ba kowa. Free.
To sai suka fara tunanin yaya za a yi a kawar da tunanin mutane daga kallon wayancan fina-finan.
Wanda suka fito daga ƙasashen Larabawa.
Mafi farko, rubutu. An ce suna yawan rubuce-rubuce, muna son mu san me yake faruwa a cikin wannan rubuce-rubuce.
Me suke rubuta?
Wallahi Malam Usman, sai ga mutane sun zo min daga Pentagon. Daga Pentagon kanta, matar ta faɗa, ta bani katin.
Unguwar da nake a nan Pentagon take, daga Arlington.
To maybe daga Arlington ɗin ne.
Eh, shine ai Pentagon ɗin tana Arlington.
Yawwa. To sai ga ta zo.
Ta zo.
An turo ta daga American Embassy na nan Abuja.
To fa.
Ta zo Ta zo ta same ni.
same ka.
Ce, to me kike buƙata? Sai ta ce suna yin bincike ne akan littattafan Hausa na soyayya. Suna son san me ake rubutawa a ciki.
A wannan littattafan.
To ku karanta mana. Da amma ban iya karantawa ba. Amma yanzu muna son mu ga inda ake yin su, inda ake distributing ɗinsu da sauran. Na je na ɗauki Ado Ahmad Gidan Dabino, wanda shine mafi fitowa a marubuta.
Fitowa a lokacin.
Da ni da shi da ita muka tafi kasuwa. Duk inda bookshop yake muka kai su, suka ɗauki hotuna, suka yi kaza, suka yi kaza. Sai ta ce a ai ba wai wannan ba, tana son mu zauna mu tattauna.
Kuma.
Na ce to, muka dawo office. Ita ya za a yi ta samu marubutan? Na ce wannan mai sauƙi ne, ga Naziru Adam Sale.
Sale abokin.
Ɗalibi ne a BUK a lokacin. Na kira shi, "Naziru, kana ina?" Yace yana workshop. Na ce taho, zo office.
Zo.
Ya zo office, ce kin ga wannan shine ɗaya daga cikin manya-manyan marubutan Yawwa, saboda haka yanzu na haɗa ku, kai kuma Nazir sai ka samu hotel ɗinta, sai ku je duk inda za ku je, duk bayanin da za ka yi.
Fitattu, wanda ake son littattafan su.
Wannan wajen shekara ta 2013 ne.
2013.
Shikenan, na fitar da su daga abun nan. Kwatsam shekara ta 2014 sai ga mutane sun zo daga menene, Equal Access International.
Equal Access.
Eh, za su kafa Arewa 24.
24.
Sai gashi sun kira ni.
Ina America lokacin.
Yauwa, sai gashi sun kira ni. Suna nema na a Tahir. Muka je Tahir muka same su. Sai ɗaya daga cikinsu ana kiransa Wasiu, wani mai ɗan jiki haka, sai yake cewa mun yi murna haɗuwa da kai. Yace saboda mun zo mun samu local facilitators su nemo mana yan fim da kaza da kaza da kaza, amma muna son CVs. Ice kusan in ka ɗauki CV guda 10 na mutane, idan ka duba referees ɗin CV ɗin, sunanka ne a ciki. Duk ka san da wannan? Cewa wallahi ban sani ba.
To fa.
To ai suka ce ai in dai yana son a tambayi me suka yi kaza da kaza, a tambaye ka. Shi yasa muka kira ka. Na ce to gani. Nan ma aka zauna aka yi wani bita akan fina-finan Hausa, akan tarihinsu, akan abun nan su. Na amma magana ta gaskiya, ɗaya daga cikin fitattun yan fim shine Hamisu Lamido Iyantama. To kaga ta yanda Hamisu shi kuma ya sarƙafo saboda iyawarsa.
Iyawa.
Aka bashi a canja wani fim. Me sunan shi?
Wanne ne Tsintsiya?
Tsintsiya. Shine.
Na ga Tsintsiya da ya tafi har festival a Turai.
West Side Story. Yawwa, West Side Story.
Oh, yes.
Ko lokacin da aka kama shi lokacin Rabo, sai da American Embassy suka dinga magana cewa wannan bai dace ba.
Tsintsiya. Suka yi magana. Tsintsiya ƙwarai kuwa.
To bayan duk an kama shi, an yi wannan, an yi wannan, Rabo ya tafi, an yi kaza da kaza da kaza, to shine ya samu funding, ya yi fina-finai wajen guda uku ko huɗu saboda kawai kwarewarsa da iyawarsa.
Eh, na gane.
To the next thing you know, sai gashi an kafa Arewa 24.
24.
To lokacin yan fim an tsaya charko charko. Da suka fara ɗora Daɗin Kowa, to wannan sai ya zama abin da ke cewa wake up call, an kaɗa ƙararra, kai ku tashi daga bacci, ku tashi daga bacci.
Kowa ya miƙe. Ku miƙe.
So kafin ka ce kwabo, Izza So, Labari Na, waye, kowa ya shiga YouTube.
YouTube.
To kaji inda aka bar market.
Market.
Dan saboda yan marketers din ma da suka dinga controlling din industry din, sun koma sai da roba. Robobi suka dinga sayarwa.
Robobin kamar irin
Eh, na ɗaki, kamar a ce baho na wanka, da abin Da po na kashin yara, da kuma ɗan ƙoƙon bara.
baho da abin zuba ruwan wanka. Da po.
Abin da suka dinga da bokitai.
Kwandon wanka.
Most of them duk abu nan suka kai. Da farko da jasi suka fara irin abun 'yan
Eh, labari ya lalace. To yanzu idan zan ma magana, professor, idan kana da tarihi sosai a cikin harkar nan ta fim da bincike, zuwan YouTube da barin kasuwar fim a kasuwa riba ce wurin 'yan fim kenan?
Yanzu ma.
Zuwan su yanzu riba ce wurin 'yan fim zuwan YouTube koko faɗuwa ce?
A'a, ayo kai kana ma jin yadda wayansu daga cikin masu 'yan YouTube din suke maganan maɗuɗan miliyoyin da suke da shi? Ai riba ce. Saboda na farko dai duniya ta san abin da suke yi.
Na biyu, da farko farko sun tsallake ƙangen censorship board saboda a America ake yi da sauransu.
Ba ruwansu da Ba ruwansu.
To amma a shekara ta 2025 an gyara wannan hukumar tace fina-finai, dokar ta wanda ta haɗa da wayannan.
An yi include Da wayannan, in dai a Kano kake.
Inda ai ta suka ce in dai a Kano za a kalla a Kano fim ɗinka, to sai ka kai an maka
Yau to shine wani lokaci nake da ɗan matsala da wannan. Idan zan sa shi a YouTube, YouTube open source ne. Idan na saka fim ɗina a nan, aka je za a kalla a Kano, to ai ba za a bi gida gidan mutanen Kano a ce kar ku kalla ba.
Yawwa, ai akwai amsar na wannan. Su abin da suke a da yadda muka fahimce su da hirarrakin da muka yi da su, don ko wannan satin da ya wuce an yi wannan maganar akan wani wai shi program, wai shi Vibes Africa. To akan kuma censorship ne. Idan ɗan fim a Kano, ka ɗauka a Kano, sai ya yi fim series ɗin da ake yi ko ma dai feature film ɗin ne, sai ya loda shi a YouTube, to babu ruwansa da kaiwa censorship board inda ya loda shi a YouTube. Ana yana YouTube, sai wani wanda yake ɗan downloader ne sai ya tsinko shi, sai ya fara sayar da shi a Daneji. To yanzu ya shigo hurumin abin nan census.
Census, na gane.
Saboda yanzu ana siyar da shi a Kano. To amma inda matsalar take na doka, ni da na yi fim ɗina na ɗora shi a YouTube, ban ba wa kowa izini ya sayar da shi a Kano ba. Kar ka manta, a haka ne aka kama Lamido Iyantama.
Iyantama, ƙwarai kuwa.
Da ya yi fim ɗinsa, ya rubuta "Not for sale in Kano", Kar a siyar da shi a Kano.
Kano. Kano.
Wayansu suka samo copies wanda za su sayar da shi a matsayin cocaine, suka ajiye.
Suka kawo
Sai aka gaya musu cewa fa ana sayar da fim ɗin Iyantama.
Iyantama. Kawai su
Wai kuma da aka je shagon ma fa ba ganin shi aka yi an kakkafa ba, a'a, a cikin drawer ne.
Ɓoye.
An ɓoye shi, amma sai da aka kwakulo shi, aka zo aka ce wai ya zo ya sayar da fim a Kano.
Amma aka je Aka yi ram da Iyantama.
Kawai dan saboda ana son a ci mutuncinsa. Kuma wannan sai zama masa ma ɗaukaka.
Ɗaukaka ya.
To saboda haka idan kai fim ɗinka ya shiga download center kuma ba kai ka kai fim ɗin ba, to bisa doron doka baka da wani laifi.
Shikenan.
Tunda ba kai ka kai ba.
Na gane. Yanzu
To inda za a samu wannan matsalar fahimtar, saboda kuma barin ma kai dan Kano ne ma, wai kana Kano ko?
Ɗan Kano, Eh.
To yanzu sai ka je Kaduna, sai ka yi fim ɗinka, sai ka sake shi a YouTube, ba ruwanka da Kano, amma kuma ana sayar da shi a Kano. Saboda haka wanda duk yayi kuskure ya sayar da fim ɗinka a Kano, To ka ɓata masa, saboda za a ce laifinka ne.
Ta faɗa mashi.
To kuma su abin da yasa ake ganin kamar akwai laifin, saboda yan fim sun shiga yarjejeniya da download centers. Ba kowa ne yake da data ɗin da zai zauna ya ga fim ɗinka a YouTube ta wayarsa.
A YouTube ba.
Zai fi sauƙi a sako da shi a ɗora shi a ɗura.
A tura masa a wayar shi, ba ruwan shi da
To wannan sakowa da ɗura nan laifin yake.
Eh. Dan sukan ba su ma har poster. Sai su ce ai in ba ka da poster ba za ma kai downloading fim ka saida ba.
sai su lulluɓa ba. Kwarai da gaske. To laifin wane ne?
Wanda ya ba da.
Laifin wanda ya ba da fim ɗin ne, laifin wanda ya downloading ne, ko kuwa yi? To a nan ake yar takaddama.
Takaddama. A Farfesa, ana a arewan nan muna da matsalar mentorship, wato irin wanda zai Yawa, iyayantarwa.
Iyayantarwa.
To wannan iyayantarwar da ba ma samu, me mafitar ta ne?
To abin da yasa ba a samun iyayantarwar, daga yawa daga cikin tsofaffi ire-irenmu suna da wata aƙida ta bautar da mutane. Sai ka ga yaro yana son ya koyi abu a wurinka, maimakon ka zauna ka mai da hankali akan koya masa, sai ga cewa a idan ka koya masa shi ma ya zo wani abu fa zai rabu da kai ko kuma zai daina ganin girman ka. To wannan ita ce babban matsalar da waɗanda suke rukunin shekarunmu gaskiyar magana suke da shi.
Zai bi ka arziki.
Akwai wulakantarwa, ba iyayantarwa ba. Sai ka ga cewa yaron da yake da ƙwazo, to maimakon ka ɗora shi a saiti, to sai kawai ya zama maka bawa, ya zama hadimi.
Ka sa shi a hanya. Maimakon ka murza gashin baki sai ya koya. Sai ka murza gashin baki ya zama bawa.
To wannan ita ce matsalar, amma yanzu nake ganin abun yana dan samun dan canji. Mutane da yawa suna iyayantar da yara. To amma akwai matsala na iyayantarwar. A ɗauka ma kana son yaro ya samu ci gaba, ya koyi wayansu abubuwa, ya samu fasahar ka. To idan an fara tiryan tiryan, to sai kuma wasu abubuwa su shigo.
Kamar me?
Misali, ni akan kaina, akwai wanda muka haɗu da su suna son, "Professor, da Allah ina rubutu zan dinga kawo maka, professor, ina jin ra'ayinka a kaza." Da wannan da kyau. Amma ana haka kuma sai ga ce, "Wallahi professor, kuɗin makaranta ina son abun nan, professor, ƙanwata za a yi mata aure." To sai ka kuma an zo an fara ba ni kaza, ba ni kaza.
An samu matsala. Shi da yake sai kai mai iyayantaka a rayuwa. Sai ya mai da hadda kuɗin aljihu, alda aljihu.
Na neman kuɗi. Ai professor kai gaskiya yana da sauƙin sha'ani.
Kaga
Duniya ne kawai, ka je in ka tambaye shi ma zai baka.
Zai baka.
To zaka bayar sau ɗaya, zaka bayar sau biyu, zaka bayar sau uku. To fa in aka zo na huɗu sai ka ce kai gagaji.
To daga nan ma kaga ya taɓa iyayen
An katse wani. Kuma idan wani ma ya zo yana neman wannan mentorship ne, sai ka ce, "A Allah, babu ruwana."
Babu ruwana. Kara kuma.
Dan kar a kuma. To abin da yake kashe wannan mentorship ɗin Akwai zaka ga kana son ka taimaka wa yaro da shawarwari.
To kuna ji, matasa.
To da yawa daga cikin matasanmu, idan aka bada maganar shawara kuma sai a hau maganar taimako na kuɗi. Akwai wanda ya ce da ni ubansa ne bai da lafiya, na bada kuɗi. Wallahi magunguna, na bada kuɗi. Shi kuma wallahi neko ne ko menene zai sha, shi ma na bada kuɗi.
Shi ma.
Sai kuma shekaran jiya ma ba a jima ba ya ce wai wallahi shi yana da typhoid. Na ce to kuma kaga abin ya zama wani abu.
Ya zama ka zama kuma maimakon iyayentaka na rayuwa ya zama ka zama baban shi.
Yawa, ya zama tallafi ya zama kuma yana da uban ba shi da shi ba.
Ka zama To kaji kuma.
To saboda da ko ga ƙasar nan saki fuska na cewa kana son ka taimaka, to illar yaran mu Hausawa ita ce sai a duro shi ke ai ta kwakwasa har ka gaji. Kuma idan ka gaji kace ka daina, ka zama abin zagi.
Kai sai kuma a zage ka, sai a manta ma da wanda ka fara daga baya.
Eh, ya zama abin zagi. To wannan ita ce matsalar.
Professor, tambaya ta ƙarshe shine, yawancin mutane sukan tunani, musamman 'yan kudancin mu, sai su dinga irin kamar kwanan nan akwai wani bidiyo da ya dinga yawo na VDM, Very Dark Man, wani social media influencer ne a
Ban san komai kamar da shi ba, amma dai ina gani.
Yawa, sai yake maganan cewa 'yan arewa akwai matsaloli, ilimi ba ilimi ba wane ne ya faɗa, aka yi wuce ake ta abin. Akwai irin su da yawa da suke ganin cewa 'yan arewa ba su da ilimi. Amma kai kana ganin cewa 'yan arewa ba mu da ilimi ne yasa muke cikin kwatar da muke ciki?
To abubuwa biyu ne wanda ake yawan haɗa su tare, wanda kuma ba su da nasaba. Ilimi, sani. Idan ka ce ilimi, kana nufin da kuma sani.
Ilimi da sani.
Idan ka ce ilimi, kana nufin wani tsararren rayuwa da wayansu abubuwa da ake son a koya, wanda kuma suna da mataki na farki na nuna ƙwarewa. Shine ka je makaranta. Akwai manhaja, akwai malami, akwai aji, akwai lokacin koyarwa. Ɗaya, biyu, uku, har ƙarshe sai a maka jarrabawa, sai a baka shaida cewa kana da ilimi saboda ka bi wasu matakai. Wannan shine ilimi. Idan wannan ake magana, da yawa daga cikinmu ba sa cin jarrabawa, ba ma sa zuwa makarantar, ba sa komai da komai. Wannan shine ilimi.
Na gane.
Sai a zo kan sani. Ka ɗauki yaro makanike, ba shi da ilimin, kuma a makanikancin ya zauna a dogara. To ina gaya maka, wannan yaron makaniken wanda ke da sani bai da ilimi ya fi profesa mai ilimin amma ba shi da sani.
Sani. Wow. Na gane.
To saboda haka ɗaukaka sanin shi ya kamata mu mai da hankali a kai.
Ba ilimin ba.
Ba wai zancen ilimin ba. Ilimin dama gwamnati take bayarwa. Ita kuma gwamnatin, magana ta gaskiya, ba za ta ɗaukaka ilimi ba don a fitar da mutane masu wayo, masu basira, wanda za su ce mu bai dai a juya mu yadda aka ga dama ba. To shi yasa wannan maganar ajamization of knowledge, idan ka ce yaro almajiri ba shi da ilimi, bai je makaranta ba, sai muka ce to ai ya san haruffan Larabci na san na ajami.
Na ajami
Me isa ba za mu koya masa da ajamin ba?
Ina iya yanzu misali mahaifiyata da tana da Allah jikanta, tana mun wasiƙa. Ta iya rubutun Hausa, ta iya komai, malama ce, kai ka santa.
Sosai ma kuwa.
Amma da ajamu wallahi take mun wasiƙa har ta duniya.
Kwarai da ni ma mahaifiyata ina London da ajamu take rubuto mu. To saboda haka mu idan ka ɗauki ilimin ko kuma hanyar ajami, to wai ka fito da wai yaƙi da jahilci. Jahilcin wa yake da jahili? Kai a jahili.
Tunda baka san shi ba.
Baka san shi ba, saboda mutanen mu duk abin da zaka rubuta musu, ka rubuta musu da za su fahimta. Sai ka ga ka samu dattijo mahaddacin Qur'ani ko wanda ya sauke Qur'ani, wanda ya san komai da komai, sai wai kana koya masa yaƙi da jahilci.
Jahilci.
Me yasan ka koya masa da ajami? To wannan kashe ajami din, September 1903 aka fito da dokar cewa kar a ƙara yin amfani da ajami a Najeriya.
19 03.
A Kano 1903. Watanni kaɗan da cin Kano da yaƙi.
Da yaƙi aka hana ajami.
Aka hana ajami.
Wanda kuma lokacin sami
Saboda Kiristoci kamar Rabaran Miller da kuma Hans Vischer, wanda suka assasa ilimi a arewacin Najeriya, suka ce idan kuka kuskura mutane suka koyi ajami, to fa gaskiyar maganar ba za su bijire mana.
Najeriya.
Kuma abin takaicin, sun yi Bible da ajami 1853. Shekara ta 1853 suka yi Bible da ajami a Sierra Leone. Saboda sun riga sun san cewa Hausawa sun iya ajamin nan tun lokacin Sarki Rumfa.
Sun iya ajami, za su karanta.
Shi ya fito da ilimin ajamin. Shi ya malamansa suka ce idan ana so yara su san abubuwa, Kamata yi a ajamantar da haruffan Larabcin nan a mai da suna Hausa. A lokacin da aka fito gambaki, an baki wafi, da musa hannu, ta guje ba guje, shin mai ruwa, to a lokacin ne aka kirkiro wayannan, amma kaga an watsar da shi.
An baki wajen bara guje, shin mai ruwa, ɗa musa hannu duka. An watsar.
Mu ne ma wajen 1995 muka dinga fitowa muna ta cewa ai inaugural lecture ina, wato bakan damiyar lecture da professor yake yi ta farko akan ajamin nayi.
Har yanzu kuna magana a dawo da shi?
Wani magana a da shi? Ai yanzu ma ya fi da, saboda yanzu muna da font, harafi na kwamfuta na ajamin, na Warsu.
Ka tuna min wani abu, farfesa, kafin mu tafi. Akwai ɗa da ɓa da ƙa da duk da babban baki da ƙaramin baki. Lokacin da nake mujallar fim, har na zo ina buga tawa ta show ɗin nan da muke magana, kai ka fara turo min font ɗin nan. Waya aka yi? Ba ni labari, me ya wannan font ɗin, me ya faru?
To
Dan lokacin ni ce kawai na ga ma sunan font ɗin fa kenan. Abdallah font, Professor Abdallah font.
Guda biyu ne.
Eh, Abdallah ba.
Da na dawo, na je America, wanda su America su suka kai ni. Na je na yi shekara guda a University of California, Berkeley.
Eh, Berkeley.
To na tattaro da manhajoji, wato software.
Software sai.
Na kashe thousands of dollars, saboda duk kuɗin da suka bana kan abun nan ni ba sai wani tufafi ko wani takalma ko duk wannan ba shi a gabana ba. Da na dawo sai na ga su Abba Daneji, wanda City Business Center a nan kusa da Sahad.
Sahad.
Eh, da na je sai na ga Eh, wajen Mandawari, ina kallon kasuwar Mandawari, ina kallon yawwa.
Wurin Mandawari? Kusa da unguwar
Suna buga littafi a lokacin farko farkon kwamfuta wajen 1993. To sai daga idan sun buga, sai a ɗauki biro ana lanƙwasa da ƙa da ɓa da ɗa ɗin. Na ce, "Ah, ku yi a kwamfuta mana." Suka ce ai babu. To lokacin na hau nazari har na samo wata software da ake kira Fontographer.
Pantograph.
Da na samo Fontographer ɗin, na ɗauki tsawon lokaci ina ƙoƙarin in san kan yadda take. To muka haɗa, muka je muka samu Ibrahim Yara Haya, Allah ji kansa da rahama.
Amin.
Malam Ibrahim, yaya za a yi a samo da haruffan Hausa a cikin keken rubutu, keyboard, da me da me ya kamata a kashe wanda Hausa ba su amfani da shi? Haka ya tashi daga kan kujerarsa, sai ya zo ce da ni, kaga X, kashe ta.
Eh, oh, dan ba mu amfani da ita, ba ruwanmu da ita.
Kaga P na population, to kashe ta.
P,
Kaga wani tilde, wani abu da ake ci kamar tilde akan key, akan number one yake.
Akan number one.
Yace kashe wannan. To da X da P da V, V kamar Victoria, yace kashe ta.
Da V. V, yeah. Ba na B ba.
Kaga da X da P da V da kuma tilde, yace duk wayannan ba mu amfani da su a rubutun Hausa. To haka na zauna a hankali a hankali. Idan ka ɗauki wata character kamar a ce Times New Roman, sai ka saka ta a cikin manhajar Fontographer, sai kaga ta fito a matsayin layuka, ba solid ba sosai yadda kake ganin ta ba. To in ka ɗauki kowane ɓangare ka yaga shi, sai ya tafi nan gurin. Sai haka abu mai sauƙi ne, amma zuwa wurin sauƙin shi an wahala. To haka na ƙirƙiro wa'annan a Hausa da ƙa da ɓa da ɗa da kuma manyan su. To wani suna za a ba su?
Yawwa. To fa. Tun da ka ƙirƙiro.
Na farko da na fara yi, sai na kira shi Rabi'at Muhammad.
Oh, sunan mahaifiyarka kenan.
Sunan mahaifiyata kenan. Saboda malama ake kiranta a gida. Saboda haka sai wannan Rabi'at font din ya zama to kamar na malamai ne. To kuma dabarar da na yi, idan abinda akwai abin da ake cewa Arial Unicode, duk wayannan wayansu daga cikin character din suna nan, amma sai ka danna Alt Control kafin ka danna ka samu abin. To mutane ba za su iya wannan Alt Control ɗin ba. Sai na fito da su fili. Har yanzu akwai wanda suke amfani da Rabi'at. Na ce ku daina amfani da shi.
Daina yi.
Eh, akwai Unicode wanda ya fi wannan kyau. Suka ce a ai shi yanzu kace kana dannawa, kana danna X, to ka san abin da zai fito.
Zai fito, eh.
Ba sai ka tsaya kana wani ka danna kai wanda
Okay, dan da lokacin ina can na taya Shema editing na magazine, sai mun yi control wane ne ka tabo sannan.
Yauwa, to yanzu duk a sama yake. To sai na kira shi Rabi'at. To wata rana na zo zan shige ta wata unguwa a Kano, sai na ga Fanshekara, an yi signboard Fanshekara da P.
Da P.
Da kai To ai tun da ke akwai P a cikin abin da muke rubuta, kamata yi a samu yadda za a fitar da P din kuma.
Ai da ma ka ake rubuta da P.
Dan na kashe P a Rabi'at. To sai na koma na sake gyarawa, na caccanja musu ma inda suke da zama, square bracket da kuma bracket haka dai, wanda ba amfani ma ake da su ba sosai.
Kuma in ma za ka yi amfani da su, kana da madadin su, kamar square bracket da kuma abun nan backed bracket.
Back bracket na baya.
Yau wato duk sai na ɗauke su, kaga guda huɗu kenan, na kashe su. Da kuma wani sanda haka da yake ɗan tsawo, shi ma na kashe shi. Sai ne sabon font wanda za ka iya haɗa turanci da shi. Saboda idan kana rubutun ka zo ka ce to kamar misali a Fanshekara ko kuma a Philippines.
To kuma ya ɓace, ka kashe, kaga dole ya dawo.
Yauwa, to sai na sabon font, sai na kira shi Dr. Abdallah Uba Adamu. Kuma daga baya nake da dama ma dan me yasa na rubuta Dr. Abdallah. Ba na son wani doctor ko wani professor ko wani abu Kawai Abdallah.
Da ka ce Abdallah ba? Kake tunani?
Sai na mai da shi, ai idan ka tsarga shi a cikin Word, Professor Abdallah zai fito maka, ai Dr.
Word, eh.
Abdallah zai fito maka.
Dr. Abdallah zai fito.
Amma tsirarar sunansa Abdallah.
Abdallah.
To sai na saka wannan abun a matsayin abun da ake cewa public domain, na jama'a.
Na jama'a. Ka ba kowa.
Kawai kai amfani da su. Ba na manta wata rana na je Zoo Road za mu printing wani abu.
Ya zama legacy.
Inyamuri ne mai business center din. Muna shiga sai ce, "We have Rabiat font wey dey do Hausa." To wanda muke tare da shi zai masa magana.
Da san shi ya zo ba.
Sai ce, "Dan Allah ka ƙyale shi."
Kyale shi ya
Sai muka ce to mun gode. Yana cajar kuɗi da ɗan yawa fiye da idan babu Rabiat din. Yeah, we get Rabiat for you go do Hausa.
Ya ka ji a lokacin.
Eh, wallahi sai na ji daɗi. Ya ce alhamdulillah, Inyamuri ya san muhimmancin abun.
Legacy.
To ka je da lamarin ya kasance.
To za mu iya cewa kenan kai ka kirkiro font ɗin nan.
Alhamdulillah.
A Professor, daga ƙarshe me ya saƙonka musamman game da irin wannan shiri na Mabuɗi?
Saƙon aina?
Wannan shirin na Mabuɗi.
A wannan shiri ai yana da kyau. Wa gani da gani ka san daga America aka taho da shi, akwai kuɗi, akwai kaya. Yadda matasa suke cewa akwai kaya, an zuba kaya a nan gurin. Guri ya burge, wallahi ya burge ƙwarai da gaske, kuma an bani dama wajen kusan awa 2 haka.
Na daɗe ina Wallahi na fi shekara 10 ina son irin wannan hirar da
To gashi kuma an samu damar fito da abubuwa, kuma ai da ka yi ta shekara 10 da ta wuce ba za a samu ilimin da aka samu na yanzu ba, saboda an samu fahimta.
Da Gaskiya ne.
Saboda wannan guri yayi kyau, yayi albarka, Allah kuma ya ƙara masa albarka, Allah ya ƙara budawa. Ku da kuke yin wannan abun, Allah ya ƙara buɗa muku ilimi, Allah da kare ku da aka hasada masu hasada.
Amin.
Saboda akwai wanda za su fito su suna son su tankwara ku saboda viewers da kuke da su, ku karkata zuwa wani tunanin su. To ku zamanto kuna independent.
In Allah ya yarda.
Babu wani zancen cewa wani ya zo ya takura ku ko kuma ya zo ya ce muna son mai special program ga miliyan 10.
Mai special program.
Miliyan 10 tana da muhimmanci. To amma yancin ku da ra'ayin ku yafi miliyan, yafi kuɗin 'yanci.
Wannan babban saƙo ne, kuma in Allah ya so tun daga nan sai ya kai har kan ciyaman ɗinmu.
ƙwarai da gaske. To alhamdulillah.
Ina godiya sosai, Professor Abdallah Uba Adamu, kuma wannan dama ce sosai da ka bamu, kuma ba zan manta da ita ba.
Masha Allah. Alhamdulillah.
Assalamu alaikum.
To masha alaikum salam wa rahmatullah.
Masu kallon mu da sauraron shirin Mabuɗi, da fatan an ji daɗin tattaunawar nan da Professor Abdalla Uba Adamu, kuma ina fatan duk inda muke mu kasance masu tunani akan kanmu da yankinmu da inda duk muka fito, sannan kuma mu san daga inda muka fito da kuma inda za mu je, yana da matuƙar muhimmanci. Salamu alaikum, sai mun haɗu a wani makon. Sunana Usman Kabara.